نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau Lahadi, 8 ga watan Shawwal, hijira ta 1446, ya dace da 6 ga watan 4, shekara ta 2025. Za mu gabatar da wa'azin goron sallah ga mata, insha Allah, a wannan masallacin Juma'a na Zango Gwagwalada,
ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا.
game da kuskuren sallar mata,
من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله.
kurakurai da ake samu a sallar mata. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya albarka a wannan haɗuwar.
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون.
Kurakurai guda bakwai kaɗai za mu yi magana a kai,
يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث
duk da cewa kuskuren sallah kuskure da yake aukuwa a cikin sallah yana da yawa, amma dai guda bakwai su ne waɗanda za mu yi magana a kansu insha Allah.
منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما.
Kuskure na farko wato shine mace ta ƙi rufe dukkan jikinta a sallah, ta rufe jikinta gaba ɗayansa a sallah.
أما بعد، إن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، والعياذ بالله من النار.
To wannan yana daga cikin abin da Allah Maɗaukaki ya bambanta tsakanin sallar maza da na mata, saboda ita mace gaba ɗayanta al'aura ce. Idan ta tsaya a sallah, illa fuskarta kaɗai. Fa kullul mar'ati auratun fi salati illa wajhuha.
Dangin yabo da godiya su tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala. Na shaida na tabbatar babu wanda ya cancanci bauta akan gaskiya sama da kasa baicin Allah shi kaɗai.
Gaba ɗaya mace al'aura ce in ta tsaya a sallah. Wato zama da mace take a gida da kuma tufafi da mace za ta yi amfani da shi a sallah akwai bambanci a tsakani.
Na shaida na tabbatar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bawan Allah ne kuma manzonsa ne.
Akwai abubuwan da Allah ya sassauta ga mace, tana iya barin su idan tana zaune a cikin gida, amma kuma idan za a yi sallah ba a yi sassauci ba.
Ina roƙon Ubangiji Allah ya yi sira da aminci ga manzon Allah da iyalin manzon Allah da sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da waɗanda suka yi kyakkyawan biyayya, suka yi ta'a ga Allah, suka yi kyakkyawan biyayya, suka yi ta'a ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, su ne at-ta'ifatul mansura, su ne al-firqatul najiya, su ne Ahlus sunnati wal jama'a.
Kaga wannan abu ne da ya kamata mata su sani. Gaba ɗaya mace al'aura ce in dai an tsaya ga sallah ne in ban da fuskarta. Domin akwai hadisin Aisha, Allah ya kara mata yarda, wanda ta ruwaito daga manzon Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la yaqbalu Allahu salata ha'idin illa bi khimarin.
Ubangiji Allah, muna roƙonka tabbatuwa kan aqidan Ahlus sunna, mu yi rayuwar mu kan aqidan Ahlus sunna.
Allah baya karɓar sallar mace in ta kai ga fara haila.
Ya Allah, muna roƙonka in mutuwa lokaci ya kai za mu mutu, Allah ka kashe mu Ahlus sunnati wal jama'a.
Wato in dai mace ta kai balaga, Allah ba zai karɓi sallanta ba, ta rufe jikinta. Wannan shine ma'anar illa bi khimarin.
Ya Allah, ka nuna muna gaskiya ka ba mu ikon bin gaskiya, ka nuna muna karya ka ba mu ikon nisanta game da barin karya.
Shi wannan hadisin yana Sahihu Ibn Majah, hadisin 534,
Ya Allah, kada ka hada muna karya da gaskiya, albashin mu rasa wanda za mu kama.
yana Sahihul Jami'i Sagir, hadisin 7747, haka nan Irwa'ul Ghalil, hadisi na 1454.
Abdullahi ibn Abbas, wanda yake manzan Allah ya ce masa, ya roki Allah ya ce, ya Rab, Yawo Ubangiji, Allahumma allimhu ta'wil, ya Allah ka sanar da shi iya fassarar Alkur'ani.
Hadisin babu ko shakka ya inganta daga manzon Allah, babu shakka.
Ya Ubangiji Allah ka ilmantar da shi, ka ganar da shi, ka bashi basira na fahimtar tafsirin Alkur'ani.
Matar manzon Allah ta ba da labari. Misali a littafin Ibn Rushd shine Bidayatul Mujtahid,
Abdullahi ibn Abbas yake muna bayani akan ayan da Ubangiji Allah ke magana a cikin suratu Nuh. Wa qalu la tadharunna alihatakum wa qalu la tadharunna alihatakum wala tadharunna waddan wala suwa'an wala yaghuth wa ya'uqa wa nasra.
mujallal na farko shafin 100. Ibn Rushd ya ce wa huwa marwiyun an Aisha wa Maimuna wa Ummu Salama. Daga Aisha ta wa Maimunata wa Ummu Salama.
Wa qalu la tadharunna alihatakum wala tadharunna wadda wala suwa'an wala yaghutha wa ya'uqa wa nasra.
Matan Annabi Muhammad mutum mata uku, matan Annabi su uku suka ba da labarin wannan hadisi. Kaga ba ma Aisha kaɗai ba ce.
Inji Abdullah ibn Abbas a cikin tafsirin Ibn Kathir ya ce hadhihi asma rijal salihin.
Annahum kanu yuftuna bizalika. Bayan rasuwar manzon Allah,
Yace sunayen da kuke ji a cikin wanga la tadharunna wadd wala suwa' wala yaghuth wa ya'uq wa nasra.
waɗannan matan abin da suka yi ta karantar da duniya kenan, da Ummu Salama da Maimuna da Aisha.
Yace da wadd da suwa' da yaghuth da ya'uq da nasra, ya ce asma'u rijal, mazaje ne na mutane.
Waɗannan mata gaba ɗaya matan manzon Allah haka suka riƙa karantar da mata bayan rasuwar Annabi Muhammad. Yuftuna bizalika kullu ha'ula'i yaquluna innaha in sallat makshufa a'adat fil waqti wa ba'dahu.
Abdullahi ibn Abbas wal mutane ne ya ce rijal salihin, mutanen kirki ne na wani al'umma. Yace al'umman Annabi Nuhu.
Kuma abin da zai baka tsoro shine waɗannan matan gaba ɗaya suka ce idan har aka samu wani gefen jikin mace yana buɗe idan ta yi sallah, wannan sallar ba ta inganta ba, sai ta sake.
Al'umman Annabi Nuhu an yi wa'ansu mutanen kirki masu bautan Allah, masu nagarta, wanda ba su san kowa ba sai Allah, sun san mutuncin Allah, sun san darajar Allah, sai Allah ya daraja su da mutuncinsa da sanin darajansa.
Waɗannan matan manzon Allah gaba ɗaya haka suka faɗa.
Domin duk lokacin da kake son kai daraja, lokacin da kake son kai mutunci, kake son Allah ya ɗaukaka ka, Ubangiji Allah ya girmama ka, ya mutunta ka, mutane gaba da su ga darajanka, to fara sanin darajan Allah, Allah ya gada maka da daraja.
Kaga kenan babu maganar sassauci. Wannan ita ce fatawarsu, a'adat fil waqti wa ba'da. Alal misali, abinda suke cewa da mace za ta yi sallar shekara guda ana samun wani sashen jikinta a buɗe,
Bai yiwuwa kana son darajan Allah subhanahu wa ta'ala baka yadda kuma ko kana haushi yana damun ka ana kare mutuncin Allah.
to abinda waɗannan matan suke cewa sai ta sake sallar shekara guda. Shi yasa ake cewa a'adat fil waqti wa ba'da, za ta sake wannan sallar ko da lokacin sallar ta wuce.
In dai daraja kake so, pure one, clean one, wanda yake babu gubar, ba kura, daraja mai narewa, daraja mai mutunci, to wallahi in ka sare darajan Allah, kai da daraja kenan har ranar mutuwanka.
Illa dai al-Imam Malik shine wanda ya sassauta, yake cewa inna tu'idu fil waqti faqat. Idan mace ta bar wani sashen jikinta ya fito a sallah, matuƙar ba fuska ba ne, to sallar bata inganta ba.
To wayan ga Ubangiji Allah ya daraja su lafiya saboda tauhidi. Da in kuka ji an ce da wadda da suwa da yaghuth da nasra da ya'uq mutanen kirki ne, in ji Abdullahi ibn Abbas ya ce falamma halaku auha shaytanu ila qaumihim, sai suka mutu, mutanen su kowa na daraja su, suna da daraja cikin mutanen su, ana mutunta su kamar mutane ne wanda yake in sun ce a bari a bari, in sun ce a yi ana yi,
Amma idan lokacin sallar ya wuce, to ba za ta sake wannan sallar ba. Al-Imam Malik yana da wannan fatawa, kuma sai ya zama da yawa malamai suna riko da shi, musamman da yake akwai jahilci, akwai kuskure, akwai rashin sani. Al-Imam Tirmidhi da yake yana cikin waɗanda suka rawaito wannan hadisin na Aisha, Allah ya kara mata yarda.
in sun ce a yi a yi, in sun ana kuma ana hannuwa, sai suka mutu.
Wannan yana sunan Tirmidhi, Sunan Tirmidhi juz'i na 2 shafin 215, ya ce hadithu Aisha ta hadithun hasanun, hadisin Aisha hadisi ne mai kyau, wal amalu alaihi inda ahlul ilmi, kuma duk masana suna aiki da wannan hadisi.
Sai waddi ya mutu, suwa ya mutu, Yaghuth ya mutu, Ya'uq ya mutu, Nasr kuma shi ma ya mutu. Da suka mutu bayan Allah an yi bakin ciki ƙwarai, an samu damuwa saboda girmansu da darajarsu a cikin mutanensu. To daga nan ga inji Abdullahi ibn Abbas ya ce auha shaitan ila qaumihim, sai shaidan ya zo.
Da suke cewa annal mar'ata idza adrakat, idan mace ta kai balaga, fa sallat, sai ta yi sallah, wa shay'un min sha'riha makshuf, akwai ɗan wani abu kaɗan na gashinta wanda ya fito, la tajuzu salatuha, sallarta bata inganta ba.
Mutanen kirki fa, amma shaidan ya zo cikin al'amarinsu. Wani al'amari shaidan ya zo cikin nasu? Sai shaidan ya zo yana gaya da mutane, yana gaya ma waɗanda suke baya, dattawa, samari, irin wanda suke son suke ganin ya kamata a yi kaza, ya kamata a yi kaza. In kana son ya kamata, ya kamata, shaidan na wasa da kai cikin addini.
Ji al-Imam Tirmidhi wanda ya rawaito wannan hadisi. Kuma wanda ita ce fahimtar manyan malamai kan al-Imam Shafi'i, ya ce la tajuzu salatul mar'ati wa shay'un min jasadiha makshufun.
Masu son ya kamata, ya kamata, ba Allah da manzo Allah ba, ya kamata. Masu son ganin ya kamata, ya kamata cikin ibada haramun ne.
Duk mace da ta yi sallah wani abu na jikinta yana buɗe, wannan sallar bata inganta ba.
Ya kamata, ai ya kamata kaza, ai abu kaza ba kaza ba ne, haramun ne, iskanci ne, diban albarka ne.
To kaga wannan ba shakka ba ƙaramin kuskure ba ne ka samu mata na sakaci dangane da lulluɓe jiki a lokacin da za a yi sallah.
In dai lamarin Allah ne, ba ya kamata ciki, ya Allah ke so ne. Irin ya kamata, ya kamata nan da shaidan ya gane su, shi ya ce to da ni ma ina gani ya kamata, ba laifi ba ne.
To amma duk da haka akwai sassauci da malamai suke yi. Dalili kuwa dan al-Imam Shafi'i yana cewa wa qad qila in kana zahara qadamaiha makshufa fa salatuha ja'iza.
Wadda mutumin kirki, ya uku mutumin kirki,
Zaka samu mace ta saka, misali ta sa mayafi ko ta sa dogon riga wanda ya sauka har ƙasa,
Yaghuth mutumin kirki, Nasr mutumin kirki. Da a yi mutumin shi, a yi statue, a yi statues inda suke zama, a ajiye statues nan, ba ajiye statue, statue, statue nan.
to amma a lokacin da ta yi sujuda sai tafin kafanta ya bayyana.
Ya so in ji shaidan fa, shaidan ya ce musu ba komai za ku yi ba, ba bautansu, ba komai.
To malamai suka ce wannan ai kaga ba da gangan ba ne, babu komai, sallar ta inganta. Na ɗaya kenan. Na biyu, yanda maza suke ɗaga hannuwa idan za a yi kabbara a sallah.
Da kun gansu she ku ta tunawa da ibadan da suke ma Allah. In masu sallah ne, mai azumi ne, mai nagarta, mai tauhidi cikinsu, in kun gansu she kara muku, ya encouraging ku,
Idan za a yi kabbaran sallah sai an ɗaga hannuwa. A lokacin da mace ta ɗaga hannuwanta, kaga hannuwan za su bayyana. To wannan ba laifi ba ne, ai ya shafi sallarta. Rafi aidiha, wannan yana cikin Sharhul Umda na Ibn Taymiyyah.
ya kara muku himma.
Ya kara muku son Allah, ya kara muku girman Allah, ku ta tunawa da aikinsu.
Mujallal na shafi na 266. Ibn Rushd ya ce wattafaqa al-jumhur ala anna al-libas al-mujzi'a lil mar'ati fi salat.
Shikenan malam, yayi yayi, ba komai ba ne, yayi yayi yayi. Yanda dai kuke gani muna yi nan, ana ibada shi kaga wani ya zo da fullan shi da rigan shi mai kyau, wai shine babba, shine dattijo, shine sarki, yana cewa to ya kamata a yi kaza, irin shi kenan.
Wani irin tufafi ne wanda yake isar mace idan za ta yi sallah? To duk malaman sunna suna cewa dir'un wa khimarun, a samu ta rufe kanta kuma ta rufe jikinta, abubuwa guda biyu kenan.
Samari kuma masu hamasa suna bi. Sai aka wayi gar nan da naka hada kuɗi bayan Allah, ana hadawa, ga wannan aka aje nashi, aka aje wannan, aka aje wannan, aka aje wannan.
Idan aka ce alkhimar ana nufin rufe kai, idan an ce addir'u ana nufin rufe jiki gaba ɗaya.
An sa su? Wallahi ba sa su ba. Allah ya sa su ba, Allah ya sa su ba.
Akwai hadisin Ummu Salama wanda to shi wannan hadisin akwai malamai da yawa da suke ganin bai isa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, amma fatawar Ummu Salama ne.
Waye ba su wanga? Waye ba su wanga common sense? Waye ba su wanga khibra? Ba wanda ya ba su ba, Allah ya ba su ba, su kansu suka ba kansu. Abdullahi ibn Abbas na babu labari, ya ce da suka yi wanga al'amarin, ku ji yanda abin ya fara fa.
To Ummu Salama kuwa idan ta yi fatawa, tun da matar manzon Allah ce, fatawarta muhimmi ne.
Da suka yi wanga al'amarin, wallahi wanda suka yi abin ba mutum guda da ya bautata musu, domin wanda suka yi abin masu tauhidi ne, sun san ba a bauta koma bayan Allah, ba a bautata ma wani koma bayan Allah.
Idan aka ce ga abin da matar Annabi ta faɗa, duk mai hankali dole ya ɗauka, duk mai hankali. Don babu shakka matar manzon Allah ba za ta faɗi son zuciya ba. To akwai inda take cewa na tambayi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ma za tusalli fihi almar'a, wani irin tufafi ne yake isar mace a sallah?
Shi yasa wanda suka fara wanga abin sun fara shi da ya kamata, amma ba su bautata ma wa'annan mutanen ba.
Sai ya ce idza kana dir'u sabigan, in dai mayafi yana da faɗi, yugatti zuhura qadamaiha, idan zai rufe bayan dunduniyar kafanta, diddige zai rufe kafafunta gaba ɗaya, ba za a ga sawunta ba, to shikenan.
Ana ciki shaidan ya san bai iya wanga mutane, she su suka mutu, yaransu suka zo, su ma sun gane kaɗan. Yaran she suka fidda matsayin da iyayensu suke, she yaran suka wuce kaɗan. She jikoki kuma suka zo, su ma suka wuce wurin yaran kaɗan.
Akwai riwayar da kuma yake cewa fil khimari wa dir'i sabiga idza gayyabat zuhura qadamaiha.
She tattaba kunni suka zo, waɗanda yake sun manta da tarihi. She shaidan ya zo ma tattaba kunnin, ya ce babanninku da suka yi wanga aikin ga, da wadda da Ya'uq da Nasran ga, su ne allolinku da babanninku ke bauta.
A dai samu mayafi ko riga mai faɗi wanda zai rufe jikin mace gaba ɗaya har da ƙafafunta. Wa isnaduhu jayyid. Wannan yana littafin al-majmu' na al-Imam Nawawi, juz'i na 3 shafi na 172.
Shi sa ba ku da wani Allah. Allahn nan da ya halice ku, Allahn da ke zubo da ruwa, Allahn da ke rayarwa, Allahn da ake neman taimakonsa, mutane biyar ga da wadda da Ya'uqa da Nasara da Ya'uq da Nasara da Yaguth, wayannan su ne allolin.
Ba shakka wannan ya tabbata cikin bayanin Ummu Salama matar manzon Allah. Babu shakka Ummu Salama tana daga cikin matan Annabi da suka dinga gyara sallan mata a bayan rasuwar manzon Allah.
Malam, ka wayi gari bayan Allah, in za a bautata, za a yi bauta nan da nan bayan Allah, ma baina tarfata ainin wanti bahatiha nasullah, nasullah, suka manta da Allah.
Sahihu min qawli Ummi Salama. Wannan yana Tanqihu Tahqiq, yana juz'i na 2 shafi na 113.
Da yadda da Ya'uq da Nasara da Yaguth su ne allolin.
Akwai riwaya da Ummu Salama take cewa tusalli fil khimari wad dir'i sabigi alladhi yughayyibu zuhura qadamaiha.
Ana ta bauta, ana ta bauta. Abdullahi bin Abbas na ji hankalinmu ne, yana ji hankalinmu nan ga ina son kuma muna jin hankalinku.
Mace za ta yi sallah, idan mace za ta yi sallah ta rufe kanta,
Kun ga da aka fara wani abu, ba komi ba ne, in ayi mutuwa an yayi addu'an uku, ba wani damuwa ba ne, an yayi wa'azin uku, ai kaza kaza ne.
zama ta rufe kanta, ba a ganin wuyanta, ba a ganin wani sashi na jikinta gaba ɗaya.
Ka awayi gari she addu'an wa'azin uku ya zo ya zama akwai ran da in ba mu bari ba yan bayan mu she sun yaki juna kai.
Kamar yadda Imam Shafi yake faɗa, kar a samu wani abu ya bayyana ko da gashin kanta ne.
Akwai ran da in ba yi ba kan wa'azin uku she wani ya fidda wuka ya soki dan wanshi.
Sannan kuma mayafin ko kuma rigan ya rufe kafafunta.
Haka abin ya fara. Da za su fara ba su gan shi wani abu ba, ba komi ba ne.
Abdulaziz bin Baz, Majmu'u Fatawa wa Maqalatihi, a mujallal na 10 shafin 410 ya ce ammal mar'atu, ita mace abin da ya kamata mu sani, fa kulluha awratun fi salati, gaba ɗaya mace al'aura ce idan ta tsaya sallah, illa wajhuha, sai dai fuskar mace kadai.
Irin wanda muke irin waliman da ake yi, irin suna da wasu abubuwan da muke muna ganin ba komin nan, mu mun gani, mu mun san ba wani abu ba ne, muna dai yi ne. Amma jikokinmu sun ya su kai shi matsayin in ba yi ba ma wani ya mutu. She suka fara suna yi, suna aikata wanga al'amarin, har aka wayi gari aka manta da Allah.
To inda aka samu saɓani shine tafukan hannuwanta ɗin nan.
Wa'ansu cikin suna gaya musu, mu fa kakanninmu sun ce ba alloli ba ne, suka kiya kowa ana ta bauta, aka mai da su alloli, ba iya taba su.
Fa aujaba ba'dhum sitraha wa rakhasa ba'dhum fi zuhuriha.
Kamar yanzu aka akwai wa'ansu cikin kasan Ghana wai sunan su limamai, an daga su har ba iya taba su, har ba iya taba su fa.
Akwai malaman da suke ganin babu sassauci hatta tafukan hannuwan. Kamar misali, idan mace za ta yi kabbaran harama, akwai malaman da suke ganin ba za ta fito da hannuwan waje ba, a cikin mayafin za ta ɗaga hannuwan, kada hannuwan su fito waje.
Har ma jama'a ana magana dan sunna ma ya abin ya girmama cikin zuciyar dan sunna. In an taba shi da a taba shi da a taba Allah, gara taba Allah da shi. Eh, yanzu aka riƙe gamu akwai wani wai ya girmama ana ce mai limami.
Aujaba ba'dhum sitrahu. Amma akwai malaman da suke ganin babu laifi, kamar yadda na gabatar da bayani ta fatawar Ibn Taymiyyah, dan hannuwan sun bayyana a lokacin ɗaga su, wannan babu laifi.
Yan sunna na shakka, yan bid'a na shakka, mu duka mun kai shi matsayin da a taba Allah na da sauƙi da a taba shi. Lafiya ya kusa ya zama Allah cikin zuciyar mutane.
Shi yasa yake cewa wal amru fihi ma wasi'un insha Allah.
Hadda wa'ansu limaman sunna suna girma, they glorify him, they glorify him.
Amma duk da haka shi yana gani satruhuma afdalu khurujan min khilafil ulama fi zalika.
Sun kai shi matsayin da yin magana ma ya shafe shi kan nan mutumin banza ne.
Me yafi dacewa ga mace idan za ta yi kabbaran sallan, hannuwan su zama suna cikin mayafin ko kuma rigan, kada ma hannuwan su fito.
Lafiya abin da yake yi gaba ɗaya wurin shi, rayuwar shi gaba ɗaya, da abin da ake yi gaba ɗaya wurinsa ya saba ma Qur'ani da sunna.
Wannan shi yafi, saboda tunda har an samu saɓani, to mutum ya nisanci abin shi yafi dacewa.
Allah na hushi da al'amarin, sunna na hushi da al'amarin, amma Ahlus sunna bai damun su.
To sai kafafu kuma, sawayen mace, falwajibu sitruhuma fi salati inda jumhur ahli ilmi.
Ana wanga al'amari, Abdullahi ibn Abbas na jan hankulan mu, yana muna bayani, sai ya ce suna haka nan da suka yi suka yi, shi Allah ya ga, Allah ya husata, Allah ya husata, ya ce yanzu an ɗauke ni, an ɗauki matsayina an ba wadda ni na halici, wadda ni na halici suwa Yaguth Ya'uq da Nasra, ni na halice su, yanzu girman su duka ni ne.
Galibin malaman suna sun ce dole ne mace sai ta rufe su, dole ne. Babu wani malami da ke nuna sassauci in ba dai ta halin kuskure ba. Shi yasa ya ce zuhuru ka'abiha wa qadamaiha. Idan mace tana sallah sai dunduniyar ta dan bayyana saboda sujudar da ta yi, an ce wannan babu laifi, kuma haka ne.
Yanzu an doki girma na an ba su.
Wannan babu laifi saboda ba da gangan ta yi ba.
Allah ya hushi, ya fusata.
A nan ne Ibn Usaymin yake cewa dan akwai wanda ya mar tambaya ce to kamar matar da za ta sanya socks ta yi sallah da shi ba, sai ce to ai yafi babu, amma dai socks ɗin baya da asali, sai dai kuma duk da haka yafi babu.
Sai amma Allah ce a a a a duk da na husata na ya hallakar da su, amma ba zan hallakar da su ba. Annabi Nuhu, je ka gaya musu da wadda ya uku da Nasra ba alloli ba ne. Musu bayani, ka gaya musu ni ne Allah, ni kadai wanda na cancanci bauta.
Abin da ya sa malaman ba sa ƙarfafa ma socks ɗin
Wanga labarin da nike labarta muku, wanda yake Abdullahi ibn Abbas kuna labarta muna, Allah ya labarta da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam har ya sauko da sura gaba ɗaya a cikin Alqur'ani.
saboda bayanin mu na biyu, kuskure na biyu wanda yana tafe. Ibn Qudama a littafin Al-Mughni a juz'i na 2 shafin 328 ya ce amma sa'iru badanil mar'atil ghurra, gaba ɗayan jikin mace baliga, fa yajibu sitruha fi salati wa in inkashafa minhu shay'un lam tasihha salatuha.
Bismillahir rahmanir rahim. Inna arsalna nuhan ila qaumihi أن أنذر قومك من قبل أن يأتيهم عذاب أليم.
Gaba ɗaya jikin mace dole ne a rufe, kuma idan wani sashi ya bayyana to sallar bata inganta ba, illa an yakuna yasira, sai dai idan abin da ya bayyana kaɗan ne.
قال يا قوم إني لكم نذير مبين أن اعبدوا الله واتقوه وأطيعون يغفر لكم من ذنوبكم
Wannan ita ce fatawar al-Imam Malik, al-Imam Auza'i, al-Imam Shafi'i, manyan malaman farko, Allah ya musu rahama. Saboda haka ya kamata mu kiyaye wannan kuskure na farko kenan.
ويؤخركم إلى أجل مسمى.
Me kuskure na farko?
إن أجل الله إذا جاء لا يؤخر لو كنتم تعلمون.
Rashin lulluɓe jiki gaba ɗaya a sallah. Babu shakka ba ƙaramin kuskure ba ne, don kamar yadda bayani ya gabata, kaga matan manzon Allah abin da suka tsaya suka dinga karantar da mata kenan a bayan rasuwar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
قال رب إني دعوت قومي ليلا ونهارا فلم يزدهم دعائي إلا فرارا وإني كلما دعوتهم لتغفر لهم
Allah ya sa mu kiyaye. Sai kuskure na biyu. Kuskure na biyu shi ma tufafin sallah ne, amma amfani da tufafi
جعلوا أصابعهم في آذانهم واستغشوا ثيابهم وأصروا واستكبروا استكبارا ثم إني دعوتهم جهارا ثم إني أعلنت لهم وأسررت لهم إسرارا فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا يرسل السماء عليكم مدرارا ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا ما لكم لا ترجون لله وقارا وقد خلقكم أطوارا ألم تروا كيف خلق الله 7 سماوات طباقا وجعل القمر فيهن نورا وجعل الشمس سراجا والله أنبتكم من الأرض نباتا ثم يعيدكم فيها ويخرجكم إخراجا والله جعل لكم الأرض بساطا لتسلكوا منها سبلا فجاجا قال نوح رب إنهم عصوني واتبعوا من لم يزده ماله وولده إلا خسارا.
wanda bai dace ba. Wannan ma yana daga cikin kuskuren da mata ke yi da yawa, za ka samu suna yi. Kaga wancan bayani da muka yi cewa mace in za ta yi sallah dole ta rufe jikinta gaba ɗaya. Ai musulunci bai ce ga ainihin kyallen da za ta yi amfani da shi ba, in ma riga ne, in ma mayafi ne, ana dai son ta rufe jikinta gaba ɗaya. To abu na biyu shine kyallen da za ta yi amfani da shi a sallah. Akwai kyallen da shari'a ba ta so, kuma babu shakka wannan za ka gan shi a littafan fiqihu da dama, malaman suna sun tsawata a kai. Kamar misali a littafin al-Majmu' mujallal na 3 shafin 177, al-Imam an-Nawawi ya ce qala ashabuna yajibu satru bima yahulu bayna an-nazir wa lawn al-bashara. Wani irin kyalle ne ya kamata mace ta yi amfani da shi ma idan za ta yi sallah? Sai ya ce kyallen shine wanda zai hana a ga fatar jikinta. Kaga kenan ba rasha-rasha ba, transparent wanda kana iya hangen jikin mace. Sai ya ce fala yakfi thawbun raqiqun, ba daidai ba ne mace ta yi amfani da kyalle wanda yake mara kauri, yushahadu min wara'i sawadul bashara aw bayaduha. Za a iya gane wannan matar ga jikinta, za a iya gani daga ainihin kyallen, ana iya ganin jikin mace. Kamar misali lace, wanda ka ga leshi kana iya ganin jikin mace. To ko da mace za ta yi amfani sai ta sanya wani tufafi a ciki.
مسكي ومكروا مكرا كبارا وقالوا يزرع سبحانه جوابي لا تذرن آلهتكم ولا تذرن ودا ولا سواعا ولا يغوث ويعوق ونسرا كهكا وقد أضلوا كثيرا ولا تزد الظالمين إلا ضلالا.
Wato kyallen da mace za ta yi amfani da shi kar ya zama ana iya ganin jikinta, kada ya zama rasha-rasha. Wannan na ɗaya kenan. Na biyu, la yakfi aidan al-ghalidul muhalhal an nasj alladhi yuzhiru al-awrata min khalali. Shine maimakon ta yi amfani da mayafi mai faɗi ko riga mai faɗi, sai ta sanya rigan da ya matse jikinta, saboda haka ana iya ganin suranta, za a iya gane cewa wance mai kauri ne, wance ramammiya ce, ko wance ba ta da ƙiba.
Dalilin wanga mutane ayan gai sauko. Annabi Nuhu ya zo ya fara wa'azi. Allah ce inna arsalna nuhan ila qaumi an anzir qaumaka min qabli an ya'tiyahum azabun alim.
To kaga wannan tufafin shi ma tufafi ne wanda bai dace ba. Shine al-Imam Nawawi ce falau satara launa wa wasafa hajamal bashar.
Allah ce ka je ka gaya musu na aiki annabi Nuhu zuwa ga mutanensa.
Da a ce mata za ta yi amfani da kyalle, kyallen da ta sa, wato misali riganta, shi wannan rigan ba transparent ba ne, saboda haka ba a ganin jikin, ba a ganin fatar ta, amma kuma
Shi mutanen nan, wa'annan mutane da suke bautan nan ba alloli ba ne, ka je ka musu gargaɗi, ni ne Allah, azaba na zuwa, amma sananin tausayi na aiko ka ka musu wa'azi, in sun wa'azantu duk abin da suka yi na yafi.
Allahu Akbar.
ta ɗame jikin, saboda haka yana nuna kaurin jikinta.
Annabi Nuhu yayi wa'azi, ina jin kun ji wa'azin. Yayi wa'azi, yayi wa'azi, jawabin shine wa makaru makaran kubbara.
Karrakaba wal alya wa nahwiha, za a iya gane suran jikinta.
Wa'azin allantakan Allah fa, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, kan shi wa makaru makaran kubbara.
Idan har za a iya gane jikin mace, to babu shakka
Allahu Akbar.
Suka yi makirci mai girma kan Annabi Nuhu, har sun kai ga kashe shi, suka ci mai mutunci, matan shi ta ci mai mutunci, dan shi ya ci mai mutunci.
A nan ba a cewa sallar ba ta inganta ba, sahhatu salatu fihi, sallar ta inganta amma kuma tana da naƙasa, sallar ba ta da daraja a wajen Allah.
Karshe suka ce la tazarunna alihatakum, suka ce ma mutanen su, ya ku mutanen mu, muna son ku gane da Wadda da Ya'uka da Nasara allolinku kenan, ka ku wasa ku bar su, ku bautata musu, ka ku wasa ku bar su.
To kaga kenan shi wannan hadarinsa bai kai na farko ba, amma duk da haka nan kuma ba daidai ba ne. Saboda idan aka ce sallar ba ta da kima a wurin Allah, ba abin mamaki ba ne Allah ma ba zai karɓa ba.
Annabi Nuhu mara kunya ne, da duba ga Wadda da Ya'uka, wanga manyan mutane, wanga manyan mutane, duban su yanda rawanin su yake, duba inda suka kai, haka ake faɗi, babban mutum ne, yana da dogon rawani, ya girma, shekaru shi 200,
To kaga kenan bayi da kyau mace ta ringa sallah da tufafin da yake nuna suran jikinta. Za a iya gane cewar ga cinyar mace, ga kafarta, ga hannunta, ga bayanta.
Allahu Akbar.
Idan zai iya nuna jikinta, wannan tufafin bai dace.
shekarun shi 200, shekarun shi 300, shekarun shi 100. Lafiya in mutum ya kai 100 years ana cin mutuncin Allah.
Al-Imam Safarini akwai littafinsa da ake kira Sharhu Manzumatul Adab a juz'i na 2 shafi na 165, ya ce wa kuriha lahuma, kuma kar ka ɗauka mata ne kaɗai, ya ce har maza, azzakar wal unsa,
100 years na banza ne, na banza ne. Jarabtan ku kenan mutanen Ghana, musamman Ahlus Sunna. Wallahi kuna wasa kan wanga shi Allah ya sani ku dai bayan ɗaya, da ku da limaman ku da manyan ku da yaran da mata, a ci mutuncin Allah gaban bawan Allah, hankalin ku kwance.
yani kuriha lizzakari wal unsa lubsu ma yasifu bashar.
In an yi kuna makirci, ana yi maluma izgili,
Ba daidai ba ne namiji ya sanya tufafin da yake iya siffanta jikinsa.
har a ci mutuncin al'umma gaba ɗaya saboda shi. Ba ta zuwa aka yi kuwa kan shi, ya yi kaza, an yi kaza, an yi kaza, ba ta ba ba.
ولهذا يعني كره للمرأة لبس ما يصف الحجم. Saboda ka duk wani tufafin da zai iya nuna wa mutum ga tsarin jikin mace, wannan tufafin bai dace ta yi sallah da
Amma da an saba mai, ba ku gyara ba, ba ku yi kaza ba, wallahi ba limamin ba har tashin kiyama.
Allahu Akbar.
shi ba.
Wanda ya san mutuncin Allah shi muka san mutuncinsa.
Kuma ya zo a littafin al-Iqna wa yukrahu lin-nisa'i ma yasifu al-launa lina wal khashuna wal hajma.
Suka ce manyan mutane ne,
Duk wani tufafin da ya zama rasha-rasha da wanda yake matse, ya matsa jikin mace, wanda za a iya ganin suran jikinta,
kakanninmu kenan, sun girmi Annabi Nuhu. Yaro kankanin ga ku duba fawo, ga Annabi Nuhu da Wad da Ya'uq da Nasara, ku duba wo.
to waɗannan tufafin bai dace a yi sallah da su ba. Wastaujaha fil gayati tahrimu lubsu ma yasifu al-bashara mufradan.
Sai suka ce kan haka la tazarunna Waddan wala Suwa'an wala Yaghutha wa Ya'uqa wa Nasara.
Idan ana magana game da tufafin da yake ɗame jikin mata, sai ce wannan ba maganar makaruhi ba ne, haramun.
Allah ce wa makaru makaran kubbara. Makirci shine za a kulla, a kulla, a kulla, a bar ka zama kaman bakin kotal.
Saboda me? Yana bayyana surar jikin mace. Al-Imam Dusuki a littafin Sahashiyatuhu yana juz'i na farko shafin 218, ya ce kuriha libasul muhaddid.
Kun gane? A bar a kulla maka, a kulla maka, Ahlus sunna su kulla, in bid'a su kulla, ka zama kaman bakin kotal. In ba wanda suke da akida cikin zuciyarsu ba, shi ka zama mutumin banza.
Ba daidai ba ne musulmi ya riƙa sa tufafin da yake nuna suran jikinsa.
Lafiya kan wani bawan Allah da aka doki aka tauye hakkin Allah aka bashi.
Kuriha lubsu libasin muhaddidin lil aura. To wannan ita ce musibar da muke fama da ita a yanzu.
Lafiya ga mutane sun saba ma Allah, ba muna kin su ba ne, aqidan su ne bai da kyau.
Wannan ita ce babbar musiba a wannan zamani. Dan abin da al-Imam Dusuki ya ce walau li ghairi salati.
Shehu Tijjani sun mai da shi Allah, Shehu Ibrahim sun mai da shi Allah, sun mai da salatin Fati ya fi Qur'ani sau 6,000, sun ce ma ya fi hadisin Annabi Muhammad na salati Ibrahimiyya.
Zaka ga mata da yawa idan ma ɗinkin za a yi, wannan ɗinkin idan bai nuna jikinsu, bai ɗame su ba, to wannan ɗinkin bai yi ba,
Sun ce kullun suna faɗi, har wani ma ya ce manzo Allah ne zatin Allah.
wanda kuma haramun ne, haramun ne.
Nan ga kuma shi wani ya ce manzo Allah ne zatin kai ma shekaran jiya ma ya ce
Kar mu manta akwai hadisin manzon Allah
wali ai ba kaman manzo ba ne, wali ya fi manzo.
wanda annabi yake ce masahabbai, istahyu min Allah haqqal haya, ku ji kunyar Allah yanda ya cancanta a ji kunyarsa.
Wayan ga mutanen gaba yi Allah, abin da suke yi muke rigiman gafa, taba Allah suke yi fa, shiga mutunci Allah suke yi fa, amma ku yana damun ku muna maganar su, yana damun ku inda cikin su sun zagi babanka, wallahi da hankalinka tashi yanzu.
Allah ka samu iya. Annabi yake ce masahabbai, ku ji kunyar Allah yanda ya cancanta a ji kunyarsa. Wannan hadisin yana Sahihu Tirmidhi, hadisin 3000.
An wuce wurin ba wuce ba, mahalicinmu na nan ana tara shi da wani, tunda ana tara shi wani muna nan ba wuce ba, in ka wuce wuce mu muna tsaye,
Kaga yana umarni, ya kamata musulmi ya zama yana jin kunyar Allah. Abin mamaki, baya ga cewar ma tufafin da
Allahu Akbar.
ba wuce ba. Yanzu mu muka farka,
ake sha'awar ɗinkawa kenan a ringa ɗame jiki, to sannan kuma da shi ma za a yi sallah, da shi ma za a yi sallah.
yanzu mu muka farka. In dai an saba mai hankali ya tashi, ashe shi saba ma Allah shi ya kamata ya tada hankalin.
Akwai hadisin Sa'id ibn Zaid al-Azdi wanda ya ce ma annabi sallallahu alaihi wasallam, ausini ya rasulullahi, kamin wasiya.
In dai an saba da mutum ba yanda yake so ba, ran wani ya bata, ashe saba ma Allah shi ya kamata ya bata muna rai.
Sai manzon Allah ya ce, usika an tastahiyya min Allah azza wa jalla kama tastahi min ar-rajuli salihi.
Lamari ya kai bayan Allah ya kai, wallahi in kan wanne shi da kowa doki hanyar shi.
Ina maka wasiya ka ji kunyar Allah kamar yadda kake jin kunyar mutumin ƙwarai.
Shekaran shi da yawa ne, wadda na shekaru kaza, Ya'uka na da shekaru kaza, Nasara na da shekaru kaza.
Ba shakka mace ba za ta yi sha'awar bayyana gaban mutumin da yake da daraja a gabanta da irin wannan tufafin, amma za ka ga ta tsaya sallah da wannan tufafin wanda ya matse jikinta, wannan babu shakka haramun ne.
Annabi Nuhu yaro kankanin ga malam aka ta makircin, saboda makircin da suka yi da Allah ce wa makaru makaran kubara, makircin ya kai makirci. Shi sa Annabi Nuhu ya yi wa'azi 950 years.
Duk da cewar sallar babu malamin da ke cewa bata inganta ba.
Akwai ruwayan da aka ce mutane da ya samu su wuce 80 ba saboda makirci.
Hadisin yana Silsilatu Sahiha, hadisin 741. Al-Imam Sarakhsi ya ce abin da ake so da musulmi, la takunu sariratuka mukhalafa li alaniyatika, da'iman ka zama halinka guda ne.
To da na auna wannan shi na ga lalle in an ce makirci, yan bid'a da mushrikan Ghana sun yi makirci. Eh, makirci fa, in mushriki ya fara makirci, in ya fara makirci, wallahi dan sunna shebar baka shakkan Allah, kafi shakkan shi.
Amma misali mace ta saka wannan kayan da ya ɗame ta, da aka zo za a yi sallah tana neman don Allah wa zai ban hijabi.
Yanzu ahli sunnan Ghana dewansu sun fi shakkan mushrikai da Allah.
Wato yanzu da zaki sallah ne zaki ji kunyar Allah?
In an taba mushrikai hankalin su na tashi, in an taba yan bid'a hankalin su na tashi.
Ya kamata musulmi ya zama mai jin kunyar Allah a koda yaushe.
To ya za taba Allah hankalin ku kwance, in an taba wani Allah hankalin ku na tashi.
Allah ka samu iya. Wannan shine kuskure na biyu.
Wannan ke juna ya fata mu koma, tunda mun ce mu ahli sunna ne, mu koma kan akida.
Duk da cewar tufafin ya rufe jikin, Amma fa wannan tufafin yana buƙatar ya kiyaye irin ba a son wanda ya ɗame jiki, ba a son wanda ke nuna jiki, wanda yake nuna launin jiki, wato shine kamar rasha-rasha.
Allah ya ce wa makaru makaran kubara, suka yi babban makirci, makirci mai girma, suka sare da makircin ya sare mutane imani da Allah. Shi bai yi ba, ya sare mutane, ya sare iyayen, ya sare yaran, ya sare jikoki, ya sare tattaba kunni.
To sai kuskure na uku ta wajen tsayuwar sallah.
Ana iya uwan gaba su yi imani ba, Annabi Nuhu ya ce bari hankuri, wayan ga su wuce, ya ce bari hankuri, wayan ga su wuce, ya ce bari hankuri.
Akwai matan da suke matse kafafunsu, sai su haɗa kafafun su tsaya a sallah. Ko da yake
Haka aka ta kafirci har ya zo ya kai kan ƙananan ƙananan kanana.
ba mamaki za a iya samun malamai da suke fatawar hakan.
Annabi Nuhu na ganin kamar in babannin ba su yi ba, tattaba kunni sun yi, in tattaba kunni ba su yi ba, tattaba kunnin tattaba kunni sun yi.
To amma babban abu shine duk abin da ba shi da asali daga manzon Allah aikin banza ne.
Sai ƙarshe ya zo ya kai yaku bayin Allah, ya zo ya kai in kaka zai mutu she tara tattaba kunninsu, she ce musu zan mutu amma ga wasici da zan muku.
Ko da kuwa wani malami ya ba da fatawa a kai. Mace ta matse kafafunta idan za ta tsaya a sallah, wannan ba shakka kuskure.
Akwai wani sunan shi Nuhu, bai da kunya, yana zagin babanninmu.
Kuma bayaninsa ya zo a littafai daban-daban, kamar misali fatawar lajina, mujallar na 5 shafin 375, lam yarid fi sunnati al-mutahhara hadithun sahihun sarihun yufidu ilsaq al-qadamain fi halil qiyam fi salati.
Kun ga wadda da Ya'uka da Nasara su yake zagi, su yake renawa, shi yasa muna son ku rama mai da wannan abin. She aje akai ga Annabi Nuhu zaune, yayi wa'azi 950 years, gashi nan zaune yana jiran iyayen nan suka mutu ya zo ma yaran wa'azi.
Babu wanda zai kawo maka hadisi guda ɗaya ingantacce daga manzon Allah wanda yake nuna cewa idan mutum ya tsaya zai sallah ya haɗa kafafunsa ya matse su.
She ka ga kakan ya zo bai iya tafiya fa, mushiriki mushiriki ne, ya tsufa fa, amma dan iska.
Wallahi babu wannan hadisi,
She tare jikokinsa su zo, she ce gashi nan Nuhu, in na mutu ku bar wanga ya zama ku makiyinku number 1.
namiji ko mace. Saboda haka mace ta tsaya a sallah sai ta matse kafafunta. Fal aslu anna al musalli la yatakallaf bisaqan wala tafrijan kasira.
Shikenan wani guda da ya kakan shi ya kawo shi, she ce baba, baba samuri ka zauna in gwada maka yanda zan yi kana nan ko baka nan.
Yaya ya kamata mu tsaya a sallah? Shi da iya kuna mu'tadilan, tsayuwarka na al'ada babu wani bambanci.
Da baban ya zauna she karɓi sandan baban ya je wurin Annabi Nuhu.
Duk wani hadisi ma da yake nuna maka ko bayanin wani malami da yake nuna ga tazarar da ya kamata a samu a tsakanin kafarka ta dama da ta hagu, duk inda ma wani malami ya faɗi wannan ba gaskiya ba ne.
Annabi Nuhu na zaune, ba wawa su yake yi ba, ya fidda sandan ya rabka ma Annabi Nuhu. Baban ya ce to yanzu dai na mutu na bar legacy. Legacy mai legacy kafirci, legacy shirka, mushrikai.
Domin yana ma cikin yana majmu'u fatawa na Ibn Usaymin, mujallal na 13 shafi na 29, domin akwai malaman da suke cewa ya kamata tsakanin kafar dama da ta hagu a samu daidai tsawon tafin hannu.
To daga nan ne Annabi Nuhu ya daga hannu ya ce ya Rabbi, ya wa Allah, yanzu haka ina maka dan yi addu'an ga Allah, shekara na 950 years ina wa'azi, Allah kafi ni sani 950 years.
Ya ce fala a'lamu lahu aslan min as-sunna.
To amma Allah ga addu'a na. Allah ce Annabi Nuhu menene addu'anka?
Wannan ma ba shi da asali a sunnar manzon Allah. Don haka babu wani hadisin da ya nuna tazarar da ya kamata a samu a tsakanin kafar dama da kuma kafar hagu.
Wa qala Nuhu rabbi la tadhar 'ala al-ardi min al-kafirin dayyara innaka in tadharhum yudillu 'ibadak ولا يلدوا إلا فاجرا كفارا.
To mutum zai tambaya, shi annabi ya yake yi, yaya tsayuwarsa take? To akwai hadisin Abu Humaidin As-Sa'idi. Wannan hadisin na Abu Humaidin shi ya gama ya ba mu amsa. Akwai ranar da Abu Humaidin, shi wannan sahabi ne, fi asharatin min ashabin nabi, sai da ya bari an samu ‘yan uwansa sahabbai kamar mutum 10 sun haɗu a wuri guda.
رب لا تذر على الأرض من الكافرين ديارا. رب لا تذر على الأرض من الكافرين ديارا إنك إن تذرهم يضلوا عبادك ولا يلدوا إلا فاجرا كفارا.
Daga cikinsu akwai Abu Qatada ibn Rabi'i al-Ansari. Sahabbai sun kai 10 a majalisi. Sai shi Abu Humaidin ya ce to ana a'lamukum bi salati rasulillah.
Ya Allah, wayannan kafiran magana ya kare, ba lamarin imani, sun kare nasu, sun kai ƙarshe, intaha ne inda suka kai shehanninsu da iyayensu nan.
Da yake a wannan gurin akwai wanda ba sahabi ba. Sai Abu Humaidin ya ce ma sauran sahabbai, na fi ku sanin sallar manzon Allah.
There is no room for iman, there is no room for return.
Ya gaya ma sauran sahabbai.
These people are not going to believe in Allah.
To kaga duk wanda yake gurin zai jiyo, a'a waɗannan su ma sahabbai ne, kai ma sahabi ne, ya kai kafi su sanin sallar manzon Allah?
Ba su imani, sun kai ƙarshe. Kama Allah na tambaya Annabi Nuhu, kuma Allah ya sani. To yaran fa da nike cewa kai hankuri, ya ce wala yalidu, yaran ma da suke haifuwa, barin gaya maka Allah, yaran da suke haifuwa kafirai ne, sun fi su iskanci.
Gashi annabi ya yi sallah shekara 20 da nawa, a kullum zai yi limanci sallah 5, sannan ka ce kafi sauran sanin sallar manzon Allah. Wato wata hanya ce ta koyarwa, yana so ya karanta da waɗanda ba su ga annabi ba, ba su ga yadda annabi yake sallah ba.
Ku duba fa, ɗan darikan jiya da na yau, na yau sun fi na jiya iskanci. Na yau da ake gani wai mu ta alaka da su, mu ta abin, duba ga girman kai, ga iya shege, ga siya, ga diban albarka, ga makirci.
To amma in ya ce ku bani hankali mai yawa ba za ku saurara ba. Shine sai ya faɗi wannan, kun bai faɗa ba sai da sahabbai suke zaune, sai ya ce ma sauran sahabban, na fi ku sanin sallar manzon Allah.
Wallahi ina jin da kakannin su za su taso su ga makircin da suka yi, shi sun ce yayi saka da mu inda muka kai ku kun wuce wurin.
Sai sauran sahabbai duka suka ɗaga kai. Ma kunta aqdamana lahu suhba, haba Abu Humaydin, baka fi mu daɗewa da annabi ba, wala aksarana lahu itiyana, baka fi mu yawan halartar majalisin annabi, ya zaka ce ka fi mu sanin sallar annabi?
Mushirkan yau, shirkan da suke, ga wani na cewa Shehu Ibrahim ai wanda ya kai shi matsayin Allah ma bai gane shi ba, ya fi Allah. Gashi nan, ga wani nan baban shi ya bar shi, amma yana cewa wai waliyai sun fi manzo. Hankali shi na kwance.
Sai ce bala na fi ku. Kaga dabara ne.
Kaga wanda ya iya ce wai wani ya fi manzon ka, kana kafada da shi.
Saboda haka duk wani wanda ba sahabi ba a gurin sai hankalinsa ya dawo.
Tir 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 tir.
Suka ce fa'ari, to shikenan, tunda ka ce ka fi mu, gaya mana ya sallar annabi take.
Wanda ya ce wani ya fi manzonka, kana dariya da shi.
Fa qala, sai ya ce kana rasulullah, manzon Allah ya kasance idza qama ila salati,
Kai wallahi wallahi akwai manyan munafukai cikin tafiyan. Wanda ya ce wani ya fi manzonka, har kana iya kai dariya da shi.
Ya subhanallah, an tambaye Ali ibn Abi Talib, ya Ali, ya Ali ibn Abi Talib, kaifa kana hubbukum li rasulillah?
Idan ya tsaya zai yi sallah, i'tadala qa'iman, tsayuwarsa madaidaiciya ce.
Ya kuke son manzo Allah?
Kaga magana ta kare, don ba za mu karanta hadisin zuwa ƙarshe ba, hadisin yana da tsawo.
Yace wallahi huwa, ya ce na ran sai Allah, kun gan shi nan, mun fi son shi da mu da matanmu da yaranmu.
Amma daidai nan sai ba mu ainihin tsayuwar manzon Allah.
Yace ba muna jin kishirwa, muna jin kishirwa, mun yi tafiya kan sahara muna jin kishirwa, shi aka aje muna ruwan sanyi.
Abin da ya faɗa ya ce idan annabi ya tsaya zai yi sallah, tsayuwarsa madaidaiciya ce. Idan an ce madaidaiciya kowa ya gane.
Ka san mai jin kishirwa ba abin da ke soyuwa zuciyar shi ruwan sanyi.
Misali idan mutum ya tsaya ya yi banga-banga, da ka gan shi za ka gane.
Yace to ruwan sanyin ma mun fi son manzo Allah da ruwan sanyin.
Su kai ya ka buɗe kafafun suka yi faɗi, idan mutum ya matse da ka gan shi za
Allahu Akbar.
Domin kishirwa in ka ji shi sosai in baka sha ba mutuwa.
ka gane. Amma in mutum ya yi tsayuwarsa ta halitta,
Yace wurin shan ma in an ce ga manzo Allah ga ruwan, mun ce mun zabi manzo Allah.
da ya yi tsayuwarsa ta halitta, to ya bi sunnar Manzon Allah.
Amma nan ahli sunna wal jama'a ga wani mushriki
Don haka misali tsayuwar da mai jiki zai yi ba irin ta ne ramamme zai yi ba.
ya wulaƙanta manzo Allah, sun wulaƙanta Allah, kuna dariya, kuna dariya.
Idan mutum yana da jiki zaka ga yana buɗe kafafunsa, wanda kuma bayi da jiki zaka ga kafafunsa bai cika buɗa su ba.
In mun gamu da manzon Allah, ga su ga manzon Allah, me za mu ce da manzon Allah?
Abin da shi yake karantar da mu, shi manzon Allah yanda yake tsayuwa a rayuwarsa haka yake tsayuwar a sallah.
Munafunci mu bai da ban sha'awa, bai da ban sha'awa. Ko magana mai kyau aka maka baka ji daɗi ba, shi ka bata rai.
Wato idan ya tsaya tsayuwar sallah ba daban take ba.
Malam ya na ga muna fira ka sake, ya ce ban ji daɗin magana ka min ba.
Yanda duk inda zaka tarar da shi yana tsaye zaka ga irin wannan tsayuwar, to ita ce annabi yake a sallah.
Eh, cikin fira, cikin firo shi wani ya yi maka wani magana, abokinka, mata da miji, masoyi da masoyiya, ana fira, she kalma ya rasa, she ya taba zuciyan shi, she kaga ya shiru, lafiya, ban ji daɗin kalman ba.
Yasa ya kira ta i'tadala qa'iman, manzon Allah yana daidaituwa a tsaye. Saboda ka babu wani nisa da za a ce tsakanin kafar dama da ta hagu, babu wanda zai ce maka ga wani hadisi daga manzon Allah da ya nuna tazaran.
Ashin abu bai maka ba kana bata rai, kai wo kai she abu aka taba manzo Allah hankali ka kwance, anta munafiq.
Illa dai abin da aka tabbatar mana, tunda halittar mutane ba ɗaya ba ce.
Kuna gaba ba ku shiri yanzu lafiya, saboda wani masayi wani ya shiga cikin masayin wani, yanzu aka ana gaba.
Don haka yasa mutum ya yi tsayuwarsa ta halitta inda ka tsaya ɗin nan, in mutum ya ganka ba zai ce ka buɗe kafafunka ba, ba zai ce ka tsuke kafafunka ba.
To ya ba ku ya kuyi gaban anta manzo Allah? Annabi Nuhu ya ce wala yalidu illa fajiran kafara.
Wannan ita ce tsayuwar manzon Allah.
Shi sa ya Allah na kai ƙarshe, azaba nike jira.
Kuma hadisin yana Sahihu Tirmidhi, hadisin 304.
Allah ce to annabi Nuhu barin gaya maka azaba na zuwa, azaba na zuwa, amma na san ku annabawa, ni na yi ku, ni na halice ku, kuna da tausayi, kuna da jin kai.
To kaga a nan kuskure ne mace ta matse kafafunta, mace ta matse kafafunta ba daidai ba ne. To amma misali idan an zo sujuda fa, nan kuma ana so a matse kafafun, kaga ya zama akasi.
In zan yi azaban, in azaban dai sauko, ran da zan yi azaban, wala tukhatibuni fil ladhina zalamu, ban son in ranar azaban ya kai ga mushriki arne makiyi na zan mai azaba, she ka ji tausayin shi, har kana cewa kana tausayin shi, kana cewa wayyo wayyo da Allah ina son kaza, Allah ce ban so.
A tsayuwar sallah ba a son a matse kafafu, amma idan an yi sujuda fa ana so a matse kafafu. Wannan ita ce sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ibn Usaymin a littafin Asharhul Mumti' a juz'i na 3 shafi na 169 ya ce alladhi yadhharu min as-sunnah anna al-qadamayn takunani
Allahu Akbar.
Ka ku yi wasa, mushriki, kafiri, dan bid'a, ya saba ma Allah, ya yi ma Allah fito na fito, ya yi iskanci, yana mutuwa, wayyo wayyo me, wayyo me, inda kudinka ya ci ka ce Allah ya kara.
marsusatayn, yani yarussu al-qadamayn ba'dahuma bi ba'd. Akwai hadisi da aka samu na Aisha, ranar Annabi sallallahu alaihi wasallam yana kwana gurinta, ta farka cikin dare ba ta ji annabi a gefenta ba. Shine take cewa faqattu rasulullahi laylatan min al-firashi.
Inda kudinka ya ci, inda kudinka ya ci ba shirka yayi bo, ya sai da gidanka ko sa'an nan ka bashi kuɗi ya je kasuwanci ya cuce ka, shai labari ya zo ya mutu, sai ka ce Allah wanga na bar shi da Allah, ina jira mu gamu, ko ba ka ba?
To kuma gashi ɗakin babu fitila, saboda haka sai tana lalube a duhu ko za ta taɓa jikin annabi sallallahu alaihi wasallam. Fa waqa'at yadi ala batni qadamai, tace sai hannuna ya taɓa
Tunda ya taba Allah ka ce Allah kara nauyin kasa. Amma da an taba ku wayyo, wani ma na ce wallahi malam da yake an yi mutu wannan da shi yayi hankuri kwana biyu, kwana biyu.
wato ta ƙasan sawayensa, wa huwa fil masjid, dama ga ɗakinta ga masallaci, yana cikin masallacin.
To in na mutu kwana biyu fa,
Allahu Akbar.
Wa huma mansubatani, tace ya kafa kafafun nashi, annabi ya kafa kafafun nashi sai ya haɗa su.
kwana biyu. Ta'khirul kalami an waqtil hajati la yajuzu. In mushriki ya mutu dole a biya da ahlus sunna, ba maganan ku ba ne, mushriki ne.
Wannan shi ake cewa marsusataini.
Bai yiwa ka ji tausayi mushriki.
Manzon Allah sai ya haɗa sawayen da ya yi sujuda, bai buɗe tsakaninsu ba, kuma ya kafa kafafun, saboda haka idanun sawa manyan yatsunsa ya kafa su a ƙasa, sai ya haɗa dunduniyar guda biyu a lokacin da ya sujuda.
Wanda suke cewa in Allah ya yi kuskure, gidan da ake cewa in Allah ya yi kuskure suke duba su yi ma Allah gyara. She wani ya faɗi cikin su wai kana tausayin shi, wani irin munafunci kenan. Saboda Allah kuna cewa muna tada jijiyoyi, ku duba maganar ku bai da ban haushi, yana da ban haushi.
Lokacin ma shine take cewa har ma ta ji addu'ar da manzon Allah yake, Allahumma in a'udhu bi ridaka min sakhatika wa bi mu'afatika min uqubatika wa a'udhu bika minka la uhsi sana'an alayka anta kama asnaita ala nafsik.
Shi yasa jijiyoyi ke tashi. Shi yasa malami yana karatu in abin ya shige shi, shi kaga ya rasa wani amma zai siffata ku da shi.
Wannan hadisin yana Sahihu Muslim, babu ma yuqalu fi ruku'i wa sujud.
Allah ce da annabi Nuhu ban son magana mushrikai. In lokaci ya kai zai azaban
Shi yasa aka ce wannan yana daga cikin addu'a da ya kamata mutum ya riƙa yi a sujuda.
ka kai magana, annabi ya ce magana ya kare, Allah wannan ya kare, ba wani magana.
Shine hadisi na 486.
To Allah in kaga Allah yayi magana haka ya billo maka ta wani wuri.
Akwai riwaya da ta ce faja'altu atlubuhu bi yadi, tunda ɗakin babu fitila sai ina ta neman annabi da hannuna, ina ta lalube ko zan ji annabi ko zan taba jikin manzon Allah.
Eh, shi haka yake. Shi yasa ya ce wa yuhadhdhirukumullahu nafsa, yana da ban tsoro in zai bullo maka, yana bullo maka ta inda baka zata ba ne. Kun gane? She ya jarabce ka da wani mushrikin da kake so.
Fa waqa'at yadi ala qadamaihi, ina ta lalube sai hannuna ya taba sawayen annabi, wa huma mansubatan, sawayen shi suna kafe, wa huwa sajidun, kuma shi yayi sujuda.
Ai kun ga ai mushrikai iri biyu ne, akwai na nisa akwai na kusa. She ya taba ka da na kusa, she kaga mutum ya wani lahm. To wayyo, an ce Allah ya fa'alu ma yasha. Wayyo, shi ma ba ruwan shi ma da abin wo, bai san ma ana yi ba.
Wannan yana Sahihun Nasa'i hadisin 169.
La ilaha illallah.
Allahu Akbar.
To kaga idan mace ta yi sujuda ya kamata ta haɗa sawayenta.
Kafa su.
Ka Allah ka yafi ma Dr.
Wannan ita ce sallar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
Idris.
Daga kuskure na uku, wato shine matse kafafu a sallah.
Annabi Nuhu ya ce Allah ba wani magana. Sha Allah ya ce ruwa fafatahna abwaaba as-sama'i bima'in munhamir wa fajjarna al-arda uyuna faltaqa al-ma'u ala amrin qad qudir.
Kuma idan a sujuda ne ya kamata a matse kafafun a haɗa su, amma a tsayuwar sallah bai kamata a haɗa su ba. To sai kuskure na huɗu shine mata ba su yin iqama. Da yawa mata ba su yin iqama.
Allah ce sama ki buɗe ruwan, ki buɗe kofofi, ta buɗe kofofi, ta zuba musu ruwa.
To ko da shike wannan matsala ce da ta samu saɓani tun a zamanin farko, min zamanin al'awwal.
Tun suna jin daɗin ruwan. Allah ce kasa ke ma ki fafaso, kasa ta fafaso bohol dewa, bohol dewa, bohol bohol bohol, kai pa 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 pa, yanda aka buga bohol nan kun taba ganin bohol ko?
Don haka ba shakka za ka iya samun malaman da suke cewa bai ma kamata mace ta yi iqama ba.
Yanda yake fito wannan haka ya fara. Suka ce a ruwan ga yayi. Allah ce kun sha, kun sha, ba ruwa garin.
Amma gaskiyar magana, iqama wajibi ne ga mace, wajibi ne, ba wai ya kamata ba, sunna ba ne.
Ya ce a kuna cewa ba ruwa, an jirgin ruwa, kuna cewa me zai da jirgin ruwa? To ga abin da zai da jirgin ruwa.
Dole ne mace ta tada iqama kafin ta yi sallah.
Allah ya halakar da su.
Wannan yana Tamamul Minna, shafin 155, yana Fatawar Lajna, mujallar 6, shafi na 86, da Kitabul Ummi na al-Imam Shafi'i, mujallar na farko, shafin 100.
Manzo Allah na saurara, hankali manzo Allah ya tashi. Insha Allah ce to manzon Allah, kaga yanda ake ɗaukaka mutane har a mai da su Allah game da ni ko? To haka nake son ka gaya ma al'umman ka, ba wanda ya isa, ba girman wanda ya isa har da kai a kai su wasayina na fi ƙarfi.
Ya ce wa kadhalika tuqimu idza aqamat. Idan mace za ta yi sallah sai ta tada iqama.
Manzo Allah ce la tuturuni kama atratin nasara ibn Maryam innama ana abdun faqulu Abdullahi wa rasuluhu.
Kuma abin sha'awa ma a nan, hatta al-Imam Malik, domin in ka dubi Mawahibul Jalil, wanda littafin fiqh ne na Malikiya, a mujallar na farko, shafi na 462, al-Imam Malik ya ce in aqamna fa hasanun, abu ne mai kyau mace ta yi iqama.
Manzo Allah ce la taturuni, la taturuni. In an ce al-itra huwa al-ifratu fil madih wa mujawazatu al-hadd fihi. Al-ifrat, an ce al-itra shine alme, al-itra shine ayaba, a zuga Shehu ne, malam wa liman mu ne, limamin limamai, ya sa kaza, ana daga mutum, ana daga mutum, har a zo aka ce in an gan shi ma an ga Allah.
A littafin Bidayatul Mujtahid, a juzi na farko, shafin 95, al-Imam Ishaq bin Rahawai, wanda shi wannan malamin ana ce mar malamin malamai, Ishaq bin Rahawai, saboda ya karanta da al-Imam Ahmad bin Hanbal, al-Imam Bukhari, al-Imam Muslim, al-Imam Abu Dawud, al-Imam Nasa'i, duk waɗannan malaman almajiransa ne.
Zana ce la tatruni, ko kuma haka lafiya. Ya ce abin da sa ya ce muku lafiya, dalilin da ya sa ni na zo duniya, na zo ne in gaya muku ba wanda ya kai Allah.
Babban malamin hadisi ne, Allah mishi rahama.
Shi sa ni da kuke gani Annabi Muhammadin na Abdullahi, ni bawan Allah ne, wa rasuluhu, dan aikin Allah ne, bawan Allah da dan aikin Allah na Allah, title da Allah ya bani kenan, ban wucewa.
To al-Imam Ishaq bin Rahawai ya ce inna alaihinna al-iqama, dole ne mata su tada iqama, dole ne. Bare ma an samu labarin Aisha har kiran sallah ma ta yi kuma ta tada iqama, wanda ya zo ta bayanin Ibn al-Munzir.
Abdullah, haka Allah ya siffata ni. Subhanallazi asra bi abdihi layla wa annahu lamma qama abdullah wa rasuluhu Muhammadur rasulullah.
To al-aslu annaha fi ma'anar rajuli, ita iqama ba ta bambanta tsakanin maza da mata, da namiji da mace, yani fi ma'ana kulli ibada, kamar yanda yake wajaba ga maza su yi iqama, haka yake wajaba ga mata su yi iqama, illa an yakuma dalil ala takhsisihi, sai dai inda kawai shari'a ta bayyana bambanci.
Ku ajiye ni inda Allah ya ajiye ni, ka ku kai ni inda ban kai ba. Saboda kama atratin nasara, kamar yanda an-nasara, nasara Christians me suka yi? Atratin nasara, suka zuga, suka ɗaukaka Annabi Isa, suka kai shi matsayin Allah da Allah ke gaya musu, ya
Amma idan shari'a bata bambanta ba, to kada ma mace ta yi tunanin akwai bambanci din. An fi ba'dha hiya kadhalika wa fi ba'dha yutlabu dalil.
ahlal kitab
Ibn al-Munzir mai littafin al-Awsat fi Sunan, shekararsa 1128 rabonsa da duniya, malaman farko kenan, ya ce wa ƙala ta'ifa, malamai da yawa suna cewa alaihin da iqama, dole ne mace ta tada iqama.
la taghlu fi dinikum wa la taqulu ala Allahi illa al-haqq إنما المسيح عيسى ابن مريم رسول الله إنما المسيح عيسى ابن مريم رسول الله وكلمته ألقاها إلى مريم وروح منه فآمنوا بالله ورسوله ولا تقولوا ثلاثة انتهوا خيرا لكم.
Daga cikin malaman farko da ke ba da wannan fatawar akwai Ata'u bin Abi Rabah, akwai al-Imam Mujahid, al-Imam al-Auza'i. In ka dawo ga sahabban Annabi Muhammad, akwai Jabir bin Abdullah, Ammar tambaya a tuqimul mar'a? Kaga Jabir sahabi ne. Aka ce shin mace za ta yi iqama?
وانيني الله إنما الله إله واحد سبحانه
Sai ya ce na'am, ƙwarai kuwa. To don haka yasa kuskure ne mace ta yi sallah ba tare da ta da iqama ba, kuskure.
أن يكون له ولد. يا يكي له ما في السماوات وما في الأرض وكفى بالله وكيلا.
Al-Imam Nawawi a littafin Rawdatu Talibin, a juz'i na farko, shafin 197, ya ce amma jama'atun nisa fa fiha aqwal, al-mashhur al-mansus fi al-umm al-mukhtasar, yustahabbu lahunna al-iqama duna al-azani.
يتي يا أهل الكتاب, يا كو يهود, لا تغلوا في دينكم، لا تتجاوزوا الحد في دينكم. Kaku keta haddi, ku wuce gona da iri a cikin addininku.
Malamai suna kwadaitar da samuwar iqama ga mata, ba su cika ƙarfafa al'amarin kiran sallah ba, saboda ibada ce da ta keɓanta ga jinsin maza, kuma saboda manzon Allah ya kwadaitar da mata su yi sallah a ɗakunan su, ba wai su zo masallaci ba.
Allah mai muka yi? Yace Isa Ibnu Maryam ba Allah ba ne, dan Maryam ne. Ga yanda aka yi mana kawo shi duniya,
Amma maza fa zuwa masallaci ya zama dole gare su.
ba Allah ba ne.
Saboda haka yasa kiran sallah ya bambanta akan iqama.
Suka ce a Allah mu ba mu ce shi Allah ba ne. Muka ce kai Allah kana nan.
To don haka Wannan ita ce fahimtar galibin malaman sunna, akasarin malaman sunna.
Maryamu kuma na nan, Isa na nan. Allah ce eh, wala taqulu thalatha, ba uku, ni kada ne.
Iqama wajibi ne ga mace. Zaka gani a fatawar lajna mujallal 6 shafin 84 da mujallal 6 shafi na 54, suna malamai na cewa idza dakhala fi salati.
Innama Allahu ilahu wahid, ni kada ne.
To amma da a ce mutum zai yi sallah bai ma yi kiran sallah ba, ba a yi iqama ba, nisyanan aw jahlan, ko saboda mantuwa ko kuma jahilci, aw da gari zalika.
Mazalla ce ni ma Allah ne kada, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ba neman taimakon Inyasi, ba neman Tijani, har manzo Allah ba neman taimakon shi. Innama Allahu ilahu wahid, Allah abin bauta abu guda ne.
Tunda misali akwai matan da ba su yin iqama din saboda rashin sani, to ita sallar su fa sai aka ce fa salatu sahiha.
Dr. Idris dawon da yake nan har yau kuma zuwa ga Allah.
Ko da gangan ne mutum ya yin iqama, sallar sa ta inganta.
Aka gama mai kai da wa'ansu maluman sunna, maganan da Dr. Idris faɗi kenan, ya ce ba neman taimakon Inyasi, menene laifin shi?
Duk malaman suna sun ce rashin yin iqama da rashin kiran sallah baya hana ingancin sallah, illa dai kawai an yi laifi.
Ba neman taimakon a Tijani, menene laifin? Yace har manzo Allah ba neman taimakon sa, menene laifin?
Wannan ma yana daga cikin fatawar Abdulaziz bin Baz, yana Majmu' Fatawa Maqalatul Mutanawwi'at, mujallal na 10 shafi na 356.
Akwai laifi ciki? Wallahi akidan kenan. Kuma tun da ya mutu yanzu ma za mu faɗi wanda zai fashe fashe. Ba neman taimakon Inyasi, ba neman taimakon Tijani, har manzon Allah ba neman taimakon shi.
Kaga mun samu kuskure guda huɗu. Rashin yin iqama ga mace babu shakka kuskure ne, wajibi ne mu gyara.
Manzon Allah ce kun gani, la tuturuni kama atratin nasara ibn Maryam, innama ana Abdullahi wa rasuluhu.
Allah ka samu iya. Na biyar, kuskure na biyar shine mata da yawa zaka ga sallar su a ɓoye suke, ba sa bayyana muryar su gaba ɗaya.
Ni bawan Allah ne, ni manzonsa ne. Taimako da ake nema cikin aikin Allah, banda Allah ba neman taimakon kowa.
Saboda haka iƙamar ma da ake magana in sun zo kaga kenan in ma za ta yi shi ne a ciki, kuma ba daidai ba ne.
Dokta, kayi mutuwan tauhidi wallahi. Wanda suka kalubalance ka su suka ji kunya. Yanzu akwai wanda zai ce in dai dokta ya mutu kan wanga akidan zai samu matsala.
Abin da ya sa wasu ke ganin mace ba za ta bayyana muryarta ba, wai suna ɗauka muryar mace al'aura ne, kuma gaskiya kuskure ne.
Yau dokta da ikon Allah, yau dokta dai san kamar lalle ya mutu kan akida mai kyau. Yau dai sani
Da ake magana cewa mace gaba ɗayanta al'aura ne, ana nufin jikinta ne ba muryarta.
da ikon Allah. Ya ce wallahi kan wanga shaida mutu kurkuku.
Laisa sautul mar'ati auratun bi itlaqin.
Aka sa shi kurkukun ya gaji, ya yi azumi wurin ya gaji, ya je ya komo, aka wahar da shi, jikin ya yi laushi, jikin ya yi laushi, yana kai kawo, sunna na bugu, Tijjaniya na bugu, masu munafukai kuma ana bugu.
Muryar mace ba al'aura ba ne sam sam. Kuma duk wanda yake cewa zai tabbatar da hujja akan muryar mace al'aura ne, to wallahi ba zai samu wannan ba ta sunnar manzon Allah, ta rayuwar Annabi Muhammad.
To ya mutu, magana ya kare, ya mutu.
Saboda haka yasa a fatawar lajina a mujallar 6 shafin 83 malamai suke cewa fa innan nisa'a kunna yashtakina ila nabi.
Shi sa ka gaya maka kai hankali, kai hankali. Ban taba ganin shi wannan wani ba, ban taba gamuwa da shi ba, firanin da shi sau biyu ya kare. Amma me yasa soyayyan? Saboda iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in.
A zamanin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mata suna kawo damuwarsu ga manzon Allah.
Maganar duka kenan. Ba mu taba wani kwangila tare ba, ba mu taba zama muka shirya wani abu tare ba, amma muna son juna saboda me?
Mace za ta zo ta samu Annabi wa yas'alnahu, su mar tambayoyi an shi'unul islam, game da al'amura da suka shafi musulunci.
Saboda manhajin tauhidi. Nan Ghana an samu wanda suke mai maganganun banza, suna jefa mai maganganu kalamai wanga duka ba don kowa ba, irda'an lil mushrikin wal mubtadi'in.
Yaf'alnu zalika ma al-khulafa ar-rashidin. Bayan Annabi ya rasu, mata sukan je wajen Sayyidina Abubakar su mar tambaya.
Duk lokacin da kaga wani ya soki dokta don ya jiya mushrikai daɗi ne, mafi yawansu,
Su matan nan ba shi da kusanci da su, matan musulmai da za su zo saboda matsayinsa na babban malami a baya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam.
ba dukansu ba, ma mafi yawansu. To ba damuwa, ya tafi ga ku ga su, ko aza su, ku ta ciyar da su daɗi.
Saboda haka za su zo su same shi suna mar tambaya game da abin da ya shafi addini.
Abin da ya burge mun shine da ya mutu wanda suka ji daɗi su ne mushrikai. Ya Allah, muna roƙonka in muka mutu ka sa mushrikai su buga ganga.
Sai na Abubakar zai ba da amsa, haka nan sai na Umar, Allah ya kara masa yarda, haka nan zamanin sai na Usman da zamanin Sayyidina Ali.
Ba wani ya mutu ba. Akwai maluman suna da suka shiga cikin yan darika da suka mutu, malamin sunna dan darika zai sai kan shi aka karanta Yasin 40.
Duka waɗannan mata sukan zo su musu tambaya. Wa wulatul umuri ba'dahum, bayan su aka samu shugabanni ma waɗanda suka biyo bayan su, waɗanda hakan ya faru da su.
To Allah kaka sa ƙarshe mu ya zama haka. Ya Allah ka sa muka mutu su ji daɗi. Kai duba, in na mutu duk da bid'an da ya zo wurin Allah ya tsine maka albarka.
To kaga wannan inda a ce muryar mace al'aura ne, idan mace ta zo da tambaya ga manzon Allah sai ce a koma gida ki turo mijinki, saboda muryar ki al'aura ce.
Karshen shi kenan. Na ji wannan cewa shi bai ma dokta addu'a, in kai ma dokta addu'a Allah ya bai maka albarka.
Amma Annabi zai saurare ta, ta yi tambaya, ya ba ta amsa.
Bai ma neman addu'an ka, tsinan ne.
Zamanin Sayyidina Abubakar haka, zamanin Khulafa Rashiduna gaba ɗaya, kuma a zamanin sahabbai gaba ɗaya.
Bai nema. Annabi Muhammad
Yusallimna alal ajanibi, kar kai tsammanin wai akwai bambanci tsakanin maza da mata ta wajen sallama.
yana zaune kai sai shi wani ya ce masha Allah wa shi'ta.
Yanzu misali idan muna tafiya muka haɗu da mace, tana kallo tana son mu gaisa, amma ta ɗauke kai, wai an ce ai haramun ne muryarta.
Masha Allah da kuke faɗi. Shi wani ya ce masha Allah, shi ya kara ya ce wa shi'ta. Masha Allah, kai ma manzo Allah wa shi'ta. Manzo Allah ya tashi sai ya ce masha Allah wa shi'ta, wani irin abu kenan?
To sallama kuma ai dole ne. Saboda haka a zamanin manzon Allah mata na sallama ga maza, maza suna sallama ga mata.
Manzo Allah ce aj'altani lillahi nidda, yanzu zaka mai da ni saran Allah, sa'an Allah.
Yaridduna salam,
Ana cewa masha Allah har yanzu zaka kara ni?
maza na sallama ga mata, mata na sallama ga maza.
Allah ya halice ni ya kawo ni duniya, mai da ni manzo ya ɗaukaka ni, shi yanzu na kai matsayin da za ku gama ni da shi.
Kuskure ne kuma jahilci ne, saboda sallama tana daga cikin kalmomi masu albarka wanda Annabi Muhammad ya kwaɗaitar da mu mu yaɗa a tsakaninmu, domin idan muna yaɗa kalmar sallama albarkanta zai mamaye al'umma.
Yace manzo Allah ina girmama ka ne. Yace girmama ni tare da Allah shirka ne. Yace manzo Allah zan ce, ya ce kul ma sha Allah wahda, ma sha Allah nan shi kadai ne ba ni ciki. Kai manzo Allah, Allah saka maka da alheri.
To sai zamanto mace ta zo wucewa ga maza, ba za ta ce assalamu alaikum ba, ba za su yi mata sallama ba.
ما كان لبشر أن يؤتيه الله الكتاب والحكم والنبوة ثم يقول للناس كونوا عبادا لي من دون الله ولكن كونوا ربانيين بما كنتم تعلمون الكتاب وبما كنتم تدرسون.
Babu wani hadisin da za ka samu a zamanin manzon Allah wani ya taɓa cewa mace kar ta yi sallama ga maza ko maza kar su yi sallama ga mace. Haka nan bayan zamanin manzon Allah, zamanin khulafa'ur rashidun, lam yunkir zalika alaihinna ahadun min a'immatil islam. Ba a taɓa samun wani malamin sunna da ya kyamaci wannan ba, illa malaman da suke ganin bai kamata mace ta yi sallama ba, wai kamar saddu zari'a ne,
Allah ya ce wa'in ga mutanen ga manzo Allah da annabawa da duk annabi Nuhu da su annabi Idris da Zakariya da Yahya, ya ce ni bai yi ma la yanbaghi lahum, bai yi ni na halicce su, na girmama su, na mutunta su.
wato kandagarki ne ka bari a daƙile kafa da za ta iya kaiwa ga haramun.
Bayan sun zo su ce da mutane kunu ibadan li, su zama bayinsu koma bayana, ba masu cin amana ba ne, ba su haka nan kamar da Shehu Ibrahim da Shehu Tijani suka yi.
Abinda malaman sunna suka ce haramun shine tausasa murya a lokacin magana, kuma wannan shine kaɗai abin da Allah ya magana akai a cikin Alƙur'ani a suratul Ahzabi aya ta 32.
Yace ba su haka nan. Kana zaune aka ce maka kai Allah ne, kaga nan da aka ce masha Allah shi tabi manzo Allah ya ce ba daidai ba ne.
Idan ma akwai mace mafi daraja, babu shakka ba ta wuce matar manzon Allah ba.
Shi yasa da an ce maka kai Allah ne, ka ce kai wani zo nan. Daga yau in ka kara ce min ni Allah ne, ya baka mamaki.
Matar manzon Allah ta fi kowa daraja, wannan kowa ya sani.
Girma na da matsayin ganin duka Allah ne.
Amma mai Allah ya ce wa matan annabi?
Amma me ya ce?
Ya nisa annabiyyi lastunna ka ahadin minan nisa'i in ittaqaytunna fala takhda'na bil qawli.
Kuma me kuka ce? Shekarun shi 200 wo. Babba ne wo. Tir tir da irin wanga zamani da muke ciki.
Abinda Allah ya ce musu kenan, ya ku matan annabi, ku fa ba kamar wata daga cikin mata ba ne in kun kiyaye Allah.
Wallahi wallahi Sheikh, da maganan nan ba za a gaya maka maganar Allah ba ne, shi batun shi.
Saboda ka ga dokar Allah. Dokar Allah ita ce kar ku tausasa murya, kar ku tausasa murya.
Ha, wanda ya kara irin na wanga, na ran sai da Allah ka san kai ƙaramin kiyashi ne.
Kaga tausasa murya shine matsala. Saboda ka an zo za ta yi sallama sai ta karya murya, kaga alamar fasikanci ne.
Billahi alazim. Wallahi wani abu ya gama mu da wa'in ka shigo saka ranan alakan ya yaki ya kare sam.
Wannan karya muryar shine ko a samu keɓanta ga wani, wanda shine abin da shari'a ta hana.
Wallahi alazim ya kare sam kan wanga baran-baran.
Li'anna zalika yugri biha rijal.
Bada bainana wa bainakum al'adawatu wal baghda'u abadan hatta tu'minu billahi wahda.
Duk matar da za ta karya murya, to namiji yana ganewa wannan matar fasika ce, wa yakunu fitnatan lahu.
Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisa'iril muslimina min kulli dhanb fastaghfiruhu yaghfir lakum innahu huwal ghafurur rahim.
Saboda haka yasa Allah ya hana. Amma wai cewa muryar mace al'aura ne, wallahi ba gaskiya ba ne. Mace fil asli fi jami'i ahkamid din mithlu rajuli sawa'an bi sawa'i. Babu bambanci tsakanin mata da maza ta wajen tsaye da sunnar Manzon Allah. Saboda abin da annabi ya faɗa da kansa kenan, innaman nisa'u shaqa'iqur rijali.
Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin.
Maza mata shaƙiƙai ne na maza, wato da maza da mata kamar uwa ɗaya ne uba ɗaya.
Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammad.
Abin da annabi yake nufi, shari'a ta hausu,
Manzo Allah na zaune Madina, she Mu'adh ya shigo. Da zuwan Mu'adh fasajada li rasulillah, zai gaida manzo Allah, she sun kuya ya faɗi.
shari'a ta hau maza, ta hau mata, wato bai ɗaya. Saboda haka babu bambanci. Wannan hadisi yana sahihul jami' sagir, hadisi na 983.
She manzo Allah ce ma hadha ya Mu'adh?
Don haka mace in za ta yi sallah
Mu'adh, ma hadha, me kenan?
ta ringa ɓoye muryanta, wannan ba shakka jahilci ne mai girma kuma kuskure ne.
Zai gaida manzo Allah, she irin gaisuwan sujada. Baba kon lafiya.
Me sunna ta nuna mana? Sallar asuba a bayyane ake, ya kamata muryarki tana bayyane.
Sheikh ya kake? An tiri irin shi.
Sallar azhar a ɓoye take, saboda haka sai ki ɓoye murya.
A lafi na
Sallar la'asar ma a ɓoye ake, sai ki ɓoye. Amma idan an zo magariba a bayyane ake, kuma za ki bayyana.
kamar da aka yi mashi sarkin Kano, yana zuwa ya fito airport, yana zuwa ana faɗi ana mai sujada.
Sallar isha a bayyane ake, za ki bayyana.
Haka aka yi ma manzo Allah.
Wannan shine yadda tsarin sallar manzon Allah ya tabbata, kuma bai kamata mace ta ya zama tana sirranta karatun a kowace sallah ba.
Sarkin Kano tubebin Allah kare tube shi. Shana mai sujada yana sai yana haka
Amma duk da haka ba a son kuma ta ɗaga murya.
kamar an sa mai batir,
Ɗaga muryan ba ita kaɗai ba, ko da namiji ne ba daidai ba ne.
wato yana jira a yi da kyau.
Ɗaga murya fiye da kima, abin da ake cewa shine idan mutum ya tsaya zai yi sallah, ya riƙa jin abin da yake faɗa.
Abinda aka mai na yi ma manzo Allah. Shi manzo Allah ce Mu'az mi ke ma haza, me kenan?
Wani na kusa da shi zai iya ji, sai ya zo kusa da shi zai iya ji.
Ce ya Rasulullah, ya kai ma'aikin Allah, inda ka aike ni na je Yaman akwai wani sarki, sunan sarkin nan ina jin sunan sarkin nan Barzuban ko na wani abu haka ne, irin sunan ajamin nan.
Wannan shine bayyanawa. Amma idan aka ce ɓoyewa fa, to ko da na kusa da kai ba zai ji me kake faɗa ba. To kaga kenan don an ce za ta bayyana ba kuma ɗaga murya za ta yi mutanen unguwa duk suna ji ba.
Ya ce manzo Allah, na je na iske Barzuban ana mai irin wanga abin, she na ga kafi kafin Barzuban, shi yasa ni ban yi na zo kai zai mawa.
An ce za ta bayyana karatu amma kada ta ɗaga murya.
Ya ce ya Mu'adh, ya ce Mu'adh kaji, law amartu ahadan an yasjuda li ahadin, da na bar wani yayi ma wani sujada
Ɗaga murya gaba ɗaya a musulunci Allah baya son shi, ba ma mata ba har maza. Abinda Ibn Taymiyyah yake cewa, man rafa'a sautahu ala ghairihi alima kullu aqilin annahu qillatu ihtiramin lahu.
kaman da kaminga, la amartu almar'ata an tasjuda li ba'liha, da na bar mata ta yi ma mijinta.
Inda za ka ɗaga murya ga mutum, ya ce al'adar mutane gaba ɗaya duk duniya da ka ɗaga murya sai a ce ba ka daraja wanda kake magana da shi.
Addini na wani na magana ne, addinin da na zo da shinga ba gaisuwa da sujada,
To idan da za ka ɗaga murya a gaban Allah, ba ka daraja shi.
ba a gaisuwa da me? Da sujada.
Sai ce falau kana fi raf'i sautil baligi fa'ida wa maslaha, da a ce ɗaga murya tana da wata fa'ida ko akwai wata maslaha, lamaktassa bidhalika alhimar, da Allah bai ba ma jaki wannan siffan ba.
Sujada na wani ya ce Mu'az, sujada mu cikin addini mu gaban da Allah bai ma kowa. Dalilin da ya sa manzo Allah ya fi kowa kenan, domin da an kai shi masallaci komo ya ja bireki ya tattaka ku ya Amma nan ana kai shehannai matsayin Allah suna kallo.
Saboda a suratul Luqman aya ta 19 Allah ya ce waqsid fi mashyika waghdud min sautika, waghdud min sautika, ka runtse muryarka, ka sassauta muryarka.
Ka kai matsayin da in an ganka ba shiga wuta. Eh? Liman
Sai ya ce inna ankara al-aswati li sautil hamir, mafi munin muryoyi ita ce muryar jakuna.
Yanzu muna son mun zo daga Senegal mu baka bushara. Ka kai matsayin da yanzu duk wanda ya ganka bai shiga wuta.
Ashe kaga daga murya ba abun yabo ba ne.
Wato ya kai matsayin da da ka gan shi kawai baka shiga wuta, kuma kullun shida har nan gana zuwa wurin shi.
Alladhi qad ulimat khifatuhu wa baladatu. Don haka inda ayi misali da mutum da jaki, kaga ana misalin wauta ga mutum.
To mu duba shi mukaddara matsayin shi ya kai matsayin da an gan shi ba shiga me wuta.
Don haka daga murya ba abun yabo ba ne a shari'a.
Mun ji, mun ji.
Abin da zai baka mamaki, an ce mata kar su daga murya, saboda ka in ta tsaya sallah zaka ji ta ɓoye murya, amma da an yi aure zaka ji ta yi guda duk unguwan an ji.
To manzo Allah fa mu gani. Abu Lahab ya ga manzo Allah, Abu Jahl ya ga manzo Allah, Umayya ya ga manzo Allah. Abu Lahab da ya ga manzo Allah fa shan da Allah ya sauka, ya Abu Lahab ba gani manzo Allah ba, ya haifi ma manzo Allah.
To kaga wannan ya nuna shedanci ne.
Suna kariya ma wai manzo Allah Abu Lahab sananin jin daɗin haifar manzo Allah ma ya yanta baiwa, har ma saboda wannan ranan ma yana shan azaban wuta.
A sallar ba a daga murya ba, amma kuma an yi guda lokacin biki, kuma wannan gudar ma gaba ɗaya haramun ne.
Wasu yadda yana wuta, amma ranan na ana mai sauƙi saboda wannan.
Guda ba ta da asali a sunnar Manzon Allah. Wannan bayanin sa ya zo a littafin Fatawar Lajna, mujallal 19, shafin 116, inna tagari da fi hukumil gina'i.
To yanzu wanda ya kai matsayin da in an gan shi mai ba shiga wuta. To ga Abu Lahab ya baban shi, baban manzo Allah da Abu Lahab baban su guda.
Akwai malaman da suke aje guda da waƙa a babi guda.
Sannan Abu Lahab nan kuma da diyan shi da diyan manzo Allah sun yi aure.
Kuma misali, Dr. Salihu Al-Fawzan yana cewa la yajuzu lil mar'ati raf'a sautiha bi hadratir rijali li'anna fi sautiha fitna.
Mun gane ko? An ɗauki Ruqayya aka gama da Utaiba suka yi aure, surukin manzo Allah. Sai da manzo Allah kuma baban manzo Allah ne, kullun suna gamuwa gabanin ma manzanci zo suna gamuwa. To amma shi shin nan da aka zo da manzanci shi ya kafirce, da ya kafirce shi Allah ya sauko da sura, sunan suran nan suratu me?
Daga murya ga mace ba daidai ba ne, yana daga cikin miyagun al'adu, yana daga cikin miyagun al'adu. To wannan shine kuskure na biyar, rashin bayyana karatun sallah.
Suratul Masad. Ya sunan suran? To ya suran ta fara? Tabbat yada abi lahabin wa tab.
Wannan kuskure ne, ya kamata a yi ƙoƙarin gyara.
ما أغنى عنه ماله وما كسب سيصلى نارا ذات لهب وامرأته حمالة الحطب في جيدها حبل من مسد.
Sai kuskure na shida, takura a lokacin sujuda. To shi ma wannan yana da asali a zamanin farko. Lahu aslun fil awwalina inda fuqaha, malaman fiqh suna magana akai.
Shi Allah ya ce da manzo Allah, ga ma babanka, babanka dan wan babanka, ga mai ni na ce dan wuta ne, da matan shi duka ɗan wuta ne.
Akwai waɗanda suke yabo. Don haka in ka tafi umra ko aikin hajji, idan mutum ya lura zai ga yadda Indians suke sallah.
A'a, ba ya ga manzo Allah ba. To yanzu in wani ya ga manzo Allah, an ga manzo Allah an shiga wuta, she kai ka kai matsayin da yanzu an ganka ba shiga wuta, ya fi manzo Allah kenan ko?
Za ka ga matansu, ba ma Indians kaɗai ba, Egyptians da sauransu, za ka ga suna takura a lokacin sujuda, suna takura ainu.
Ko ne ba ka nan ba? To wanga mu za mu karɓi addinin mu wurin shi, wanga za mu karɓi addinin mu wurin shi, wanda ke so ya je, mu ba mu zuwa.
To akwai wannan takuran ya zo a littafan fikihu da yawa. Kamar misali a Kitabul Majmu'
Ka kai matsayin da in an ganka ba shiga wuta.
mujallal na 3, shafin 429, an tulsika batnaha bi fakhidaiha fi sujudi. Idan mace tana zaune za ta yi sujuda,
Ha, ahli sunna kuna tunani ga manya-manyan matsaloli wanda kan kowane guda an hallakar da al'umma.
to ba za ta ɗaga duwawunta ba. A zaunan za ta miƙa goshinta ya taɓa ƙasa, saboda ka za cikinta ya haɗu da cinyarta
Kuna wasa da shi matsalan da bai taka kara ya karya ba. Ga manyan matsaloli kowane guda, in ba don zuwan manzo Allah ba, kowane shirka guda ya kai Allah ya juya sama da kasa.
haka. Wannan bayani ya zo tun zamanin farko, wanda malamai suke kwaɗaitarwa mata haka za su yi sujuda a malaman fikihu da yawa.
Wayansu sun ce wani dan Allah, Allah ya ce ba hushin wasa kan wannan kalman hushi aka yi hushi ba.
Haka mata ruku'u, idan an zo ruku'u za ka ga mace ta ɗame jikinta, tattarewa, ta matse ko ina.
Sai aka tambayi Allah wadawa suka yi hushi, Allah ya ce وقالوا اتخذ الرحمن ولدا لقد جئتم شيئا إدا تكاد السماوات يتفطرن منه
Abinda aka so shine mutum ya bubbuɗe jikinsa. Misali, idan mutum ya yi ruku'u, to ya buɗe tsakanin hannunsa da gefen jikinsa, don cewa ake har ma mutane suna hangen hammatar manzon Allah.
وتنشق الأرض وتخر الجبال هدا أن دعوا للرحمن ولدا وما ينبغي للرحمن أن يتخذ ولدا إن كل من في السماوات والأرض إلا آتي الرحمن عبدا لقد أحصاهم وعدهم عدا وكلهم آتيه يوم القيامة فردا.
Idan aka ce an hangi hammatar annabi, ai kaga ya buɗe hannuwa ne. Saboda haka za ka buɗe hannuwa, kada hannuwan su taɓa jikinka, sannan kada cinyarka ta taɓa ƙirjinka, saboda haka za a samu tazara. Ko ina a jikinka ana so ka buɗe. Sai suka ce to ita mace ba haka ake so ba, za ta matse jikinta ne gaba ɗaya, ba inda za ta warware. Saboda haka za ga mata sun takura. Kuma wannan yana littafin Al-Mughni a mujallar na farko, shafin 438, innal mar'ata tajma'u nafsaha fi ruku'i was sujud. Wai haka ma ake so mace ta riƙa yi. Idan mace ta yi ruku'u, ta matse jikinta, kar ta buɗe hannuwa.
Sama da kasa sun yi hushi ai ma Allah wanga, kai kana dariya kana cewa malam ya kamata a sa usulubi. Je ka ja musamman ka sa usulubi.
Haka nan idan ta zo sujuda, ta takura, wa tajlisu mutarabbi'an.
An da'u lirrahmani walada.
Sannan kuma in an zo zaman sallah, sai ta yi zaman kari huɗu, wato ba ainihin zama da ake yi wanda muka saba ba.
Duk ta yi wanga magana hankalinku ya tashi, ba usulubi yanda yayi maganan nan, to kenan ya mutu.
Saboda haka za ta zauna kan duwawunta, sai ta jawo kafafunta biyu ta gaba, ta sa wannan na dama a ƙasa na hagu.
Je da dare dokta ya rasu. Na kira na tambaya, aka ce malam yana kalman shahada har yayi shiru.
To wannan zaman sallah na mara lafiya kenan, wanda shi ake cewa at-tarabbu. At-tarabbu wannan shine zaman da mace za ta yi a sallah.
To yanzu kai mai rigima da shi kaji wanda bai da usulubi ga mutuwan shi.
Aw tasdulu rijlaiha fataj'aluhuma fi janibi yaminiha.
To kai ma mu ji naka.
Ko kuma idan Idan za ta zauna sai ta turo kafafun nata gaba ɗaya su dawo ta dama, sai ta ɗora duwawunta a ƙasa, ta zauna a ƙasa kenan.
Kullum malam zai magana, wasu maluma za su yi magana, ya yi fama yadda zai gyara yan bid'a ya ci mutuncinmu. Kowane aya aka fassara shi a kawo a ce to kaga ga yadda aka yi haka, wato ƙarshe ne to ba damuwa, ba fada, ba rigima, ba su da nisa, shiga cikinsu ba karɓan visa,
To ba shakka akwai hadisai da aka samu, shi yasa aka samu malaman farko waɗanda suke ganin zaman sallar mace yana da bambanci da zaman sallar namiji. Kuma waɗannan hadisai gaba ɗayansu ba su inganta daga manzon Allah ba.
ba visa, ba immigration officer.
Misali, wasu ruwayoyi ne guda biyu waɗanda al-Imamul Baihaqi a littafin As-Sunan al-Kubra ya kawo waɗannan hadisan kuma ya yi magana a kansu.
Tun maka shiga, tun da mu ba mu da hankali, ba mu da wayo, fita cikin wawaye,
Allahu Akbar.
Yana mujallar na shafi na 222, ya ce qad ruwiya fihi hadisani da'ifani.
fita cikin wanda ba su da hankali, ka shiga cikin masu hankali, ka shiga cikin masu wayo, ka ba mu da wautan mu, mu mutu kan iyaka na abudu wa iyaka nasta'in.
Ba shakka an samu hadisai guda biyu, amma waɗannan hadisai da aka samu daga
Karba.
Ba mu da wayo mun yadda, ba mu da hankali mun yadda, mu masu tashi hankali ne mun yadda, ba mu sama kowa ya ce ya zo da mu ba, a'a ga su.
manzon Allah, waɗannan hadisan ya ce suna da rauni. Sai ya ba da misali da su, ya ce na ɗaya shine hadisin Ata bin al-Ajlan an Abi Nadrat al-Abdi an Abi Sa'id al-Khudri sahibi Rasulillah an Rasulillah annahu qala, manzon Allah ne yake faɗa, wato annabi ne yayi umarni, in ji Abu Sa'id al-Khudri cewa ya'muru an-nisa'a yankhafidna fi sujudihinna.
Duk malamin da yanzu ya ga kamar tafiyan sunnan nan shirme ne, ba mu sa abin da muke ciki ba, shi wanga baban shi ne na kirki, mutane su ne na kirki, ba fada, la ikraha. Gane kuma freedom of anyanto anyantiya, wa man sha ankara wa man sha'a man sha yati yati wa sha ankara.
Wai annabi ne yake cewa mata idan za su yi sujuda kada su riƙa daga duwawunsu.
Kai ka kulle masallacinka,
Misali, mace tana zaune zai zama to ta ɗora goshinta a ƙasa, ta haɗa cikinta da cinyarta ta matse, kaga
ka tube limancinka, ka je ka shiga ƙarƙashin nashi, amma ka sani kai kaɗai za ka, mu ba mu ciki.
Sam.
ta takura ke.
Dama ka gaji da mu,
Amma maza fa kana ya'muru rijala an yafrishu al-yusra wa yansibu al-yumna fi at-tashahhud.
in muka gaji, in aka gaji da juna rabuwa ke yi. Ko dai
Manzon Allah sai ya koya wa maza zaman sallan su daban, mata kuma ya amuru nisa an yatarabba'na ta wajen zaman sallah, ya zamanto sun yi zaman at-tarabbu, shine sallar zaman sallar mara lafiya.
Dr. Idris, Allah ya fi maka, kana kurakurai, kana kuskure, domin kai dan adam ne. Ya Allah ka yafe mai Dr. Idris kurakuran shi, ka yafe mai kusakuran shi, duk inda zamiya ta kama Allah ka yafe.
To wannan hadisin na Abu Sa'id al-Khudri bai inganta ba.
Mu ma Ahlus sunna,
To sannan na biyu aka samu hadisin Abu Abbas Muhammad bin Yaqub wanda ya karbo daga Al-Abbas bin Al-Walid bin Mazid Al-Bayruni, ya ce bin Mazid Al-Bayruni an ba'na Muhammad bin Shu'aib akhbarani Abdurrahman bin Sulaiman an Ata bin Ajlan annahu haddathahu fa dhakarahu.
kuma na san magana da zan yi ga kun yadda, duk abin da ya muna mun yafe, da 'yan Najeriya duka mun yafe, shi ma na san ya yafe muna. Ya Allah muna roƙonka ka yafe mai. Allah ka sa yanzu inda yake nan jinya ya kare shi lafiya, an sa shi yanzu haka yana cikin ramin shi kaɗai, yanzu haka yana cikin shi kaɗai ya tafi.
Ya kawo riwaya wanda ita ma ake danganta ta ga manzon Allah. Shine sai al-Imam Baihaqi ya ce to gaba ɗaya waɗannan hadisan riwayar bata inganta ba, kamar ma na ƙarshen yake cewa hadisin munkaru.
Kullun da ya tsaya da farin riga da bakin fulla,
Dan akwai riwaya da aka samu kuma ta Abdullah bin Umar wanda
da kaji shi tauhidi ne, tauhidi ne, ba wani batun na mace kaza, da yi kaza, a yi romance kaza, za a yi tauhidi, tauhidi.
Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa idza jalasatil mar'atu fi salati, idan mace za ta zauna a sallah, wada'at fakhidaha ala fakhidiha al-ukhra, za ta zauna zaman kare huɗu, wato za ta zauna akan duwawunta
Akwai masu wannan. Wata ta kira ni ta ce kaza, wata ta yi kaza, wanda mashin su yi kaza, mata percentage kaza su yi kaza. Wa Dr. Idris, a'a, iyaka na'budu iyaka nasta'in.
Allahu Akbar.
ta jawo kafafunta ta gaba.
Har ya mutu, hatta makiyan da iyaka na'budu suke mai.
Zaman sallah kaga kafafu suna ta baya ne, amma ita mace sai ta jawo kafafun gaba ɗaya ta gaba, ta saka a cinyar dama ƙasar kafar dama a ƙasar kafar hagu.
Ta Allah ka yafe mai, Allah ka sa shi aljanna, Ubangiji Allah ka lulluɓe shi da rahama. Ba shi kadai ba,
Idan za ta yi sujuda fa alsaqat batnaha fi fakhdaiha, za ta haɗa cikinta da cinyoyinta.
Malam Albani ya rasu haka nan, Malam Jafar ya rasu, Malam Adam Baba ya tafi, Sheikh Abdul Samad ya tafi, Malam Nuhu Kurko ya rasu, haka Malam Abdulaziz Takurari shi ma ya rasu.
To sai aka ce ka astar ma yakunu laha, in ta yi haka shine yafi zama sutura ga mace. Wannan hadisin shi ma bai inganta ba. Hadisin Abu Sa'id al-Khudri, hadisin Abdullah bin Umar.
Wayan ga dukansu haka suka yi har suka kai ƙarshe.
Wato duk inda aka samu wani hadisi wanda yake bambanta sujudar mace da na namiji
Abin da ya burge ni shine har suka je aka sa su rami, ba inda muka ga sun compromise da yan bid'a.
Sam.
ko zaman mace a sallah da zaman namiji, wallahi wannan hadisi bai inganta daga manzon Allah ba.
Wannan nake kiran sunan su ga ba compromise har suka kai ƙarshe. To Allah, irin mutuwan da muke so kenan. Kullun na ce Dr. Idris, abin da ke burge ni da Dr. Idris guda ne.
Saboda haka asali sallar mace da sallar namiji iri ɗaya ce, masalan bi misli fi kulli halatiha, gaba ɗaya yanda aka san maza ke sallah haka ya kamata mata su yi sallah.
Ana yawan ce muna in mutum ya girma ya bari, ya bari mai wai ya bari iyaka na budu, to bai bari ba har ya mutu. Wanga ke nuna muna cewa ashe akwai manyan da ba su bari. To irin wanga manyan shi muke so mu zama, ba manyan da wai yanzu su yi wayo shi yasa suna wai wayon shine ana ya Shehu ya kake, ya ce ba annan wali ya fi manzo, gaya mai malam kai magana ba daidai ba ne.
Fi halati fi sujudi wal julusi wa gairi zalika, tsayuwar sallar, ruku'u, ɗagawa, sujuda. Me dalili? Saboda dalilai kashi biyu. Na ɗaya, hadisin Malik bin Huwairis al-Laithi wanda annabi ya ce masahabbai sallu kama ra'aytumuni usalli, ku yi sallah kamar yadda kuka ga ina yin sallah.
Don't laugh with him, tell him the truth. Ku gaya musu gaskiya. In sun taba Allah ku saya kan mimbari,
Haka manzon Allah ya gaya masahabbai.
ku siya ranar wa'azu su kanku, ku raba ma almajirai maudu'i, ku ce ku waye da mutane abin da wani ya faɗin ga shirka ne, ku bar a wayar da mutane bid'a ne.
Hadisi yana sahih Bukhari, babu man qala li yu'adhdhin fi safari mu'adhdhin wahid. Hadisin 674 yana babu rahmatun nasi wal baha'im, hadisi na 5662.
Saboda irin rana haka, limisli hadha fa'iddu. Allahumma ighfir lahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu wa akrim nuzula wa wasi' mudkhala واغسله بالماء والثلج والبرد ونقه من الذنوب والخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس.
To tunda annabi ya ce mu yi sallah kamar yanda muka ga yana sallah, wannan umarnin manzon Allah bai bambanta maza da mata ba. Saboda haka yasa Albani, Muhammad Nasiruddin Al-Albani a littafin Sifatu Salatin Nabi shafi na 189 yake cewa kullu ma taqaddama min sifati salati, duk wani bayani da kaji an ce ga yanda siffan sallar annabi take, sai ya ce yastawi fihi rijalu wan nisa, da maza da mata daidai, babu wani bambanci ta wajen siffan sallar maza da kuma siffan sallar mata.
اللهم وجازه إحسانا وبالسيئات عفوا وغفرانا. اللهم اغفر له وارحمه وعافه واعف عنه وأكرم نزله ووسع مدخله واغسله بالماء والثلج والبرد ونقه من الذنوب والخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. اللهم إن كان محسنا فزده في إحسانه، وإن كان مسيئا فتجاوز عن سيئاته. اللهم واجعل قبره روضة من رياض الجنة ولا تجعلها حفرة من حفر النيران.
Lam yarid fi sunna ma yaqtadi istisna'an nisa min ba'd zalika.
يا الله يا رحمن يا رحيم يا عزيز يا غفار يا ذا الجلال والإكرام، يا من لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد، يا حي يا قيوم، إياك نعبد وإياك نستعين.
Babu wani wata hujja da ta tabbata a sunnar manzon Allah wacce take nuna bambancin mace da namiji. Kuma idan da za a samu wannan, babu shakka da manzon Allah bai ce sallu kama ra'aytumuni usalli ba.
يا الله يا رحمن يا رحيم، إياك نعبد وإياك نستعين.
Kaga kenan wannan kalmar yashmiluhunna, ya haɗe maza ya haɗe da mata.
يا جبار يا رحمن يا من لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد، إياك نعبد وإياك نستعين.
Wannan hujja ta farko kenan. Hujja ta biyu, cewar manzon Allah innaman nisa'u shaqa'iqur rijali, wanda ya zo ta hadisin Aisha, ya zo ta hadisin Anas bin Malik, kuma hadisin ya inganta daga manzon Allah.
اللهم اجعل قبره روضة من رياض الجنة ولا تجعلها حفرة من حفر النيران. اللهم صل على محمد وآل محمد كما صليت على إبراهيم وآل إبراهيم، وبارك على محمد وآل محمد كما باركت على إبراهيم وآل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد.
Annabi ya ce ai maza ‘yan uwan mata ne. Wato abin da annabi yake nufi, da maza da mata shari'a ɗaya ta haɗa su, saboda haka ba bambanci.
اللهم إنا نسألك الجنة، اللهم إنا نسألك الجنة، اللهم إنا نسألك الجنة، ونعوذ بك من النار، ونعوذ بك من النار، ونعوذ بك من النار.
Kaga kenan waɗannan hadisai duk suna nuna mana ibadar maza da ibadar mata ɗaya ne.
سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك، وإلى لقاء آخر، والله تعالى أعلم، وأقم الصلاة.
Abinda Ibn Hajar yake faɗa a littafin Fathul Bari kenan, da yake ta'aliki yake sharhi game da wannan hadisin na Malik wanda annabi yake cewa sallu kama ra'aytumuni usalli. Yana Fathul Bari juzu na farko shafi na 304, ya ce wa inna ma khussa az-zakar bi-dhikri li kauni ar-rijali fil ghalib. In ka ji Allah yana magana sai yana kiran lafazin maza, saboda akasari waɗanda ake magana da su a gaban manzon Allah maza ne, amma ba wai bai shafi mata ba.
الله أكبر الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله، حي على الصلاة، حي على الفلاح، قد قامت الصلاة، قد قامت الصلاة، الله أكبر الله أكبر، لا إله إلا الله.
Saboda haka ko da kana karanta Alkur'ani sai kaga Allah yana kawo lafazin maza, kar ka ɗauka wai mazan ɗaya ake magana da su, saboda mazan su suka fi zama a gaban manzon Allah, mata suna gidaje. Amma ba wai saboda akwai bambanci a tsakanin hukuncin maza da mata ba ne. Shi yasa al-Imam Bukhari, dan al-Imam Bukhari yana da hikima, a littafinsa Sahihul Bukhari sai yayi babi, babu sunnatil julusi fi tashahhudi, sunan babin kenan, babin sunnar zama a tahiyar sallah, sunnar zama a tahiyar sallah. To sai ya kawo labarin Ummu Darda'i. Ummu Darda'i tajlisu fi salatiha jilsatar rajuli wa kanat faqiha. Matan Abu Darda'i sahabin manzon Allah, malama ce, malamar fiqihu ne na gaske, tana da ilimi ba na wasa ba. Ummu Darda'i, Allah ya mata rahama. To matar sahabi ne Ummu Darda'i, matar Abu Darda'i sahabin manzon Allah. Sai al-Imam Bukhari ya ce to ai Ummu Darda'i zaman sallan da take irin zaman maza ne. Kaga kenan da a ce akwai bambanci tsakanin zaman sallar mata da zaman sallar maza a zamanin manzon Allah ko zamanin tabi'ai, da an samu, sai zama ma ba a samu ba. To sai ya ruwaito hadisin Abdullahi bin Umar bayan ya kawo, ya yi babin al-Imam Bukhari da yi wannan babin. To don abin da yake nuna mana shine babu bambanci a tsakanin zaman sallar maza da kuma zaman sallar mata. To sai da ya kawo wannan babin, sai ya kawo hadisin 793, shine hadisin Abdullahi bin Umar. Abdullahi bin Umar ɗansa yana da wani yaro shi ma sunan shi Abdullahi, saboda haka ake kiransa Abdullahi bin Abdullahi bin Umar.
استووا، اعتدلوا، استقيموا، تراصوا، أتموا الصف الأول فالأول.
Shi ya ba da labari, ya ce baban shi ya tarabba'u fi salati idza jalasa.
الله أكبر.
Baban shi Abdullahi bin Umar sai ya lura da yaron idan ya zo zama a sallah,
الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين.
abin nan kai, yaron ya lura da babansa, babansa shine sahabi, idan ya zo zama a sallah yana a tarabbu, shine sai ya zauna a kan duwawunsa, sai ya haɗe kafafunsa, zai jawo kafafun ta gaba ya sa kafar dama a ƙasan kafar hagu. Shi Abdullahi bin Umar zamansa na sallah kenan. Kaga maimakon idan mutum ya zaman sallah kafafunsa suna ta baya ko suna ta gefe ko ya zauna a kai, shi Abdullahi bin Umar kafafun yana dawo da su gaba, kamar yadda ka san zaman mai cin abinci.
وإلهكم إله واحد، لا إله إلا هو الرحمن الرحيم.
Saboda haka zai kafar dama tana ƙasan kafar hagu. Ya ce fa fa'altu, ni da na ga babana yana yi, ni ma sai na kama irin wannan zama. Ya ce wa ana yawma idhin hadithu sinni, a lokacin kuma ina kuruciya na.
الله أكبر.
Fana hani Abdullahi bin Umar, sai Abdullahi bin Umar da ya ga ina wannan zaman sai ya ce ka daina.
سمع الله لمن حمده.
Sai ya ce inna ma sunnatu salati, sunnar zama a sallah ita ce an tansiba rijlakal yumna, idan ka zauna ka kafa kafar dama, wa tasniyal yusra, ka lankwasa kafar hagu, ka zauna akan kafar hagu.
الله أكبر. الله أكبر.
Kaga ka kafa kafar dama, ka shimfiɗa ta hagu, ka zauna a kai. Wannan ita ce zama na sunnar Manzon Allah. Sai yaron ya ce ma baban, innaka taf'alu zalika.
الله أكبر.
Sai to ai baba na ga kana irin wancan zama, shi yasa ni ma nake yi, kuma na ga kai ma sahabin manzon Allah ne. Sai ce eh, dalilin da yasa kaga na koma ina irin wannan zaman saboda na yi jiki a yanzu, inna rijlayya la tahmilani, irin wancan zama na sallah in na yi shi kafafuna ba za su iya ɗaukan nauyin jikina ba, shi yasa dole sai dai in dawo da kafafun gaba ɗaya ta gaba in zauna akan duwawuna.
الله أكبر. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين.
To kaga ashe larura tana sa mutum ya bar wata sunna.
إياك نعبد وإياك نستعين.
Amma kuma duk da haka da ya ga ɗansa ya yi kwaikwaye shi, sai ya hana shi, ya ce ga asalin sunnar manzon Allah.
اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Wannan shi yake nuna cewa babu bambanci tsakanin la farqa bainar rijali wan nisa'i fi julusi salati wal julusi bainas sajdatayn. Duk yadda siffan sallar annabi take, ya kamata mace ya zamanto tana ɗabbaka shi.
آمين.
Babu bambanci tsakanin maza da mata ta wajen zaman sallah, ta wajen sujuda, ta wajen zama tsakanin sujuda biyu.
قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد.
To kaga kenan ya kamata mata su koyi zaman da ake a sallah, don kowace zama da yanda annabi yake yin ta.
الله أكبر.
Misali, zaman tahiya daban ne, zaman farko, zaman tahiya na farko kamar idan za a yi azahar ko la'asar ko isha'i ko magrib, to zaman farko daban ne, zaman ƙarshe daban ne.
سمع الله لمن حمده.
Sannan zaman da annabi yake a tsakanin sujuda biyu nan ma daban ne.
الله أكبر.
Waɗannan nau'ukan zama ya kamata a ce mata sun koya suna yi daidai da sunnar Manzon Allah.
الله أكبر.
To sai kuskure na ƙarshe, za ka ga mata da yawa suna sallah da jinjiri, suna da goyo su yi sallah, saboda suna ganin wannan jinjirin yana da pampas.
الله أكبر.
To yana daga cikin sharuɗan ingancin sallah ijtinabun najasati fil badani wat thawbi wal makani.
الله أكبر.
Ƙa'ida ne kafin sallah ta inganta sai an nisanci najasa a jiki da tufafi da wurin sallah. Ibn Qudama ya ce, wanda yana littafin Al-Mughni a mujallar na farko shafin 403, ya ce wa idza hamala fi salati hayawanan Tehran aw sabiyya. Misali, mutum ya zo sallah sai ya ɗauki yaro jinjiri ko ya ɗauki kyanwa ya riƙe, idan dai suna da tsarki, jikin nasu akwai tsarki, sallar ba ta ɓaci ba. Li'anna nabi, saboda me? Saboda annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi sallah wa huwa hamilun umamata.
السلام عليكم ورحمة الله.
Manzon Allah yana ɗauke da jikarsa Umama yar Abul Asi, wato yar Zainab, babban yar manzon Allah.
السلام عليكم ورحمة الله.
Kuma hadisin yana Sahihul Bukhari da kuma Sahihu Muslim. Manzon Allah ya yi sallah yana ɗauke da jikarsa. Kaga ya gwada cewar dan ɗaukan jinjirin ayi sallah ba laifi ba. Sannan kuma akwai lokacin da manzon Allah yake sallah, rakibal Hasan wal Husain ala zahrihi wa huwa sajidun.
Fi sabilillah, bai Allah mu sa hannu aljihu mu taimaka fi sabilillah.
Manzon Allah ya yi sujuda, sai Al-Hasan da Al-Husaini suka zo suka hau kan gadon bayan manzon Allah suka zauna.
La tahkiranna min al-ma'ruf shay'a. Nagarta komai kankancin sabawan Allah kada ka rena.
Wannan kaga ya nuna cewar dan yaro yana jikinka wannan baya bata maka sallah, amma sharaɗin shine idan babu najasa a jikin yaro.
Fi sabilillah, mu sa hannu aljihu mu taimaka, kada ka yadda ka bar wannan bigiri. Al'ali za ka iya taimako ba ka sa hannu aljihu ka taimaka ba.
Saboda haka yasa ita Fatima, yanda hadisi ya tabbatar mana, duk sa'ilin da annabi ya nemi ganin jikokinsa ba ta turo su ga manzon Allah sai ta musu wanka, sai ta musu kwalliya.
Fi sabilillah, Allah karɓa muna ya saka mana cikin mizan. Fi sabilillah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Ita Fatima ba za ta turo Alhassan ko Alhussaini ga manzon Allah ba sai ta musu wanka, ta canza musu kaya. Ba kamar mu ba ne da an ce ga bako shikin sai a tura mai jinjiri, ko da ko akwai najasa a jikinsa. Wannan kuskure ne. To don kasancewar mutum ya ɗauki kyanwa, kyanwar ai cikinta akwai najasa, to najasar da take ciki ba a la'akari da ita inda ba ta fito ba. Amma idan ta riga ta fito, to wannan najasa ce. Saboda haka yasa da mutum ya ce walau hamala ƙarura fiha najasa masduda, mutum ne Likita ya ce ya je ya yi gwajin ba haya ya kawo, saboda haka sai ya karɓi kwalba. Da ya karɓi kwalba sai ya yi fitsari, ya wanke kwalban tsaf. Bayan ya yi fitsari ya zuba fitsarin a cikin kwalba, sai ya wanke kwalban tsaf, sai ya jefa aljihunsa. Saboda haka yana zuwa sai aka tada ikama, sai ya shiga masallaci ya sallah. To wallahi bai da sallah. Ibn Qudama ya ce lam tasihha salatuhu, sallar sa bata inganta ba. Me yasa? Saboda yayi sallah yana ɗauke da najasa. Amma wancan fitsarin da yake jikinsa bai fito ba, ai ba najasa ba ne. Dama sai ya fito yake zama najasa, matsalar kenan. To kaga kenan ya ce idan mace ta ɗauki jinjiri don gadarar ta sa mai famfas, ya yi fitsari a cike, ba haya a ciki, tana sallah da shi, najasa take ɗauke da shi, don haka babu sallah, babu ko shakka. Wannan za ka gani a Kashaful Qina, mujallar na farko, shafin 289. Haka nan Almajmu na al-Imam Nawawi, mujallar na uku, shafin 157, fi mazahibil ulama fi man salla bi najasatin nasiyaha. Amma idan a halin mantuwa ne fa, misali da ta ɗauki yaro, yaron yana da tsafta, sai da ta gama sallah sai ta ga ashe yaron ya yi mata fitsari. Jumhurul ulama suna cewa la i'adata alaiha, wannan sallar ba za ta sake ba, sallar ta inganta. Saboda asali ai kafin ta yi sallar tana da yaƙini yaron yana da tsarki, ba ta sani ba a rashin sani, kuma Allah bai kama mutum akan abin da ya na rashin sani ko kuma kuskure. Wannan ita ce fahimtar sahabbai kamar Abdullah bin Umar. In ka dawo ga tabi'ai akwai su Sa'id ibn al-Musayyib, al-Imam Tawus, Ata bin Abi Rabah, Salim bin Abdullah bin Umar, Mujahid, al-Imam Sha'bi, al-Imam Nakhai. Mafi yawan malaman sunna abin da suka tabbatar kenan. Wannan yana Kitabul Majmu, yana Kitabul Majmu a mujallar na uku, shafin 157. Don haka wannan ita ce mazhabar al-Imam Malik shi kansa, wa huwa qawiyyun fi dalil wa huwa al-mukhtar. Wajibi ne mata su mai da hankali ta wajen najasa, saboda shi yaro ba shi da hankali, yana iya fitsari a ko da yaushe ko ya ba haya a ko da yaushe. To mace ta riƙa lura da tufafin da fitsarin ya taɓa da inda wannan najasa ya taɓa, saboda wurare abu guda uku: da tufafin mai sallah, da jikinsa, da wurin sallah. Matukar akwai najasa, wannan sallar Allah bai karɓe ta ba. Ibn Usaymin a littafin Majmu'u Fatawa wa Rasailihi, mujalla na 12, shafin 390, ya ce fa in salla wa badanuhu najisun, idan mutum ya yi sallah alhali akwai najasa a jikinsa, aw qad asabatu najasa lam yaghsilha, aw thawbahu najisun, aw buqatuhu najasa, fa salatuhu ghairu sahiha. Mutumin da duk yayi sallah akwai najasa a jikinsa, ko akwai najasa a wurin da yayi sallah, ko akwai najasa a tufafinsa, wannan sallar bata inganta ba. Wannan shine abin da galibin malaman sunna suka tabbatar. Lakin law lam ya'lam bi hadhihi najasa aw alima biha thumma nasiya aw lam yaghsilha hatta tammat salatuhu fa inna salatahu sahiha. Da a ce mutum bai sani ba, sai da ya gama sallah sai ya gane ashe dai akwai fitsari ko akwai ba haya a jikin wannan tufafi, bai sani ba, ya yi iya ƙoƙarinsa. Saboda haka misali mace tana da ma tufafin da ta ware saboda sallah, ashe bata sani ba wannan tufafin ma akwai najasa a jiki, sai bayan ta yi sallah sai ta gani. To wannan sallar ba za ta sake ba, sallar ta inganta, saboda abin da ya faru don akan kuskure ne, akan rashin sani ne. Me ya hujja? Saboda hadisin Abu Sa'id al-Khudri, manzon Allah yana sallah da sahabbai, ana cikin sallah sai aka ga annabi ya tube ya kwabe takalmansa. Fa khala'a an-nasu ni'alahum, sai mutane ma suka kwabe takalmansu, saboda a zamanin annabi akan yi sallah da takalma, don masallatansu ba irin namu ba ne da aka sa kafet, masallatansu ƙasa ne. To da annabi ya kwabe takalmansa sai sahabbai suka kwabe takalmansu. To bayan annabi ya gama sallah sai ya tambayi sahabbai, lima khala'tum ni'alakum, don me yasa kuka kwabe takalman ku? Sai suka ce ra'ayna ka khala'tan khala'ana, mun ga ka kwabe naka takalmin, shi yasa mu muka kwabe namu saboda koyi da kai. Sai annabi ya ce to ni ga dalilin da yasa na kwabe nawa, inna Jibrila atani fa akhbarani anna bihi ma khabatha.
Muna cikin sallah sai mala'ika Jibril ya zo ya ce min, ya Muhammad, takalman ka ɗin nan fa akwai najasa. To da mala'ika Jibril ya gaya wa annabi, sai annabi ya kwabe, sai ya tura su gefe. Hadisin yana Sahihu Abi Dawud, hadisin 658. Kaga kenan da a ce sallar ta ɓaci saboda rashin sanin annabi, tunda annabi bai sani ba ne sai da mala'ika ya zo ya gaya mishi. Da a ce sallar ta ɓaci, lasta anafan nabiyyu salata, da annabi zai sake fara sallar ne daga farko. Amma kaga annabi bai sake fara sallar ba, sai ya kwaɓe takalma, sai ya tura su a gefe, sai aka ƙarasa sallah kawai. Kaga ya gwada cewa farkon sallan zuwa lokacin da annabi ya kwaɓe takalma an yi da najasa, amma kuma annabi bai sani ba, saboda haka sallar ta inganta. Shi ne ya sa galibin malaman suna suke cewa ai idan mutum ya jahilci cewar akwai najasa a tare da shi, to wannan uzuri ne a wurin Allah. Saboda haka ko da ya yi ibada, wannan ibadar ba a cewa bata inganta ba. To wanda a ƙarƙashin nan akwai wanda shi ma fatawar tana da asali, babu shakka. Za ka ga wasu malamai na cewa idan mace ta yi ma yaro tsarki, nan ma alwalanta ya warware, kuma ba gaskiya ba ne. Don mace ta yi ma yaro tsarki, ba shakka akwai saɓanin fahimta a kai da za ka gani, kuma har zuwa yau akwai malaman da suke ganin in dai mace ta yi ma yaro tsarki, in tana da alwala, alwala ta warware. Za ka gani a fatawar Lajina, mujallar na 5, shafin 265, lamsul aura biduni ha'ilin. Su a ganin su in dai aka taɓa al'aura, in dai mace ta taɓa al'aura, sawa'un kanal malmusu sagiran au kabira, yaro ne ko babba, kaga kenan ko da jinjiri ne, in mace ta taɓa al'auransa alwalanta ya warware. Wannan zaka gani a fatawar Lajina, mujallar na 5, shafin 265. Amma mafi inganci shine alwalata bata warware ba. Wannan ita ce fahimta mafi inganci. Saboda haka dan mace ta yi alwala ta yi ma yaro tsarki, alwalanta na nan, alwalanta na nan. Wannan shine zaka taras a littafin Sahihu Fiqh Sunna, yana juz'i na farko, shafi na 136. La wudu'a ala man massa dhakara as-saghir li'annahu yajuzu massuhu wa nadhur ilay. Babu, ba a cewa alwalar mace ta warware saboda ta taba al'auran yaro ƙarami. Saboda me? Shari'a ta halatta mata ta taba al'auran nasa, ta yi mar wanka, ta yi mai tsarki. To don me za a ce kuma idan ta taba al'auran alwalanta ya warware? Wannan fahimtar gaskiya akwai ta har yanzu, akwai ta har yanzu, babu shakka, amma dai ba fahimta ce mai inganci ba. Sai a ƙarshe ƙa'ida da ya kamata mu sani. Babu shakka wannan ƙa'idar ya kamata a ce mu sani. Duk wannan karatu da muke, in ka lura za ka ga muna nuna cewa jami'u ahkamid din, duk wani hukuncin addinin musulunci tsakanin maza da mata sawa'an bi sawa'in, babu bambanci. To wannan ka'ida ce da ya kamata mu sani. Idan ma har kaga an samu bambanci tsakanin ibadar mace da na namiji, to za ka taras a dalilin bambancin jinsi ne, saboda jinsi ya bambanta shi yasa aka samu wannan hukunci. Kamar misali, ai kaga mace tana wankan haila, amma maza ba sa wankan haila. Me yasa maza ba su wankan haila? Saboda ai haila ta shafi jinsin mace, saboda haka yasa maza wannan bai shafe su ba. Amma in ba ta inda aka samu bambancin halitta tsakanin namiji da mace ba, to kamata ya mu sani cewa shari'a bai ɗaya take, babu bambanci a tsakanin maza da mata. Kuma malamai sun mana faɗakarwa a kai, kamar misali Ibnu Hazmi. Ibnu Hazmi shekararsa 990 rabuwansa da duniya a yau, 990, Allah ya fi masa. Yana da littafin usul da ake kira Al-Ihkam fi Usul al-Ahkam, a juzu'i na 3 shafin 337, ya ce wa kana Rasulullahi mabu'uthan ila rijali wan nisa'i. Allah da ya aiko Annabi Muhammad, ya aiko Annabi sallallahu alaihi wasallam zuwa ga maza da kuma mata, ba'athan mustawiyan. Aiken da Allah ya yi ma annabi zuwa ga maza da mata, wato saƙo ne madaidaici, babu bambanci a tsakanin maza, babu bambanci a tsakanin da mata.
Khitabullahi ta'ala wa khitabu nabihi lirijal wa nisa khitaban wahidan. Yana cewa qad tayaqqanna anna rasulullahi mab'uthun ilaihinna, mun tabbatar yanda Allah ya aiko annabi Muhammad zuwa ga maza, haka Allah ya aiko annabi sallallahu alaihi wasallam zuwa ga mata. Kama huwa ila rijali wa anna shari'ata allati hiya shari'atul islam lazimatun lahunna kalzumiha lirrijali. Shari'ar musulunci ta lizimci mata kamar yanda shari'ar ta lizimci maza. Saboda haka duk inda kaga Allah ya yi kira alkhitabu bil ibadati, a bauta mar, wal ahkam, ga dokoki, mutawajjihun ilaihinna, to zaka samu ka tawajjuhihi ila rijali. Yanda Allah ya yi magana da mazan, haka Allah yake magana da mata, illa ma khassahunna aw khassar rijala min hunna dalilu, sai dai inda aka samu wata hujja ƙarara da ta bambanta mace da namiji. Kamar misali, tufafin mace a sallah ba irinsa ba ne dokar da ta shafi maza. Saboda me? Saboda wancan magana ta manzon Allah cewa gaba ɗaya mace al'aura ce. Kaga wannan kuma bai shafi maza ba saboda jinsin halittanta. Wa kullu hadha yujibu an la yufrada ar-rijalu dunahunna bi shay'in. Shine Ibn Hazm ya ce don haka babu ta inda maza suka keɓanta da wani hukunci banda mata, wanda ya zama qad sahha al-ishtirakul jami' fihi illa bi nassin aw ijma'in, sai dai idan an samu wata hujja daga manzon Allah ko an samu ijma'in fahimtar malaman sunna. To haka shi ma Ibn al-Qayyim al-Jawziyya, wanda shi kuma shekararsa 695 rabuwansa da duniya a yau, akwai littafansa masu albarka, daga ciki akwai Ilamul Muwaqqi'in a juz'i na biyu shafin 114, ya ce al-hikma fi musawatil mar'ati war rajuli lirrajuli fi ba'd al-ahkam duna ba'd. Zaka iya samu a wasu hukunce hukunce an samu bambanci tsakanin maza da mata. Yace fa hadha aidan min kamali shari'ati wa hikmatiha, wanda yana daga kamalar shari'ar da Allah ya aiko annabi Muhammad da ita. Saboda shari'a Allah ya kawo ta inda ta dace da mutane, ta dace da kowane, hajatu ahadi sinfaini ilaiha ka hajatu sinfil akhar. Don haka idan aka ce sallar jam'i farilla ce ga maza banda mata, na'am, saboda me? Saboda shari'a ta fi kwaɗaitar da zaman mace a gida, sallata a gida ta fi lada. Manzon Allah ce ko da kuwa za ta zo masallacin manzon Allah ne. Wato da matar da ta zo aka yi sallar jam'i da ita a masallacin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da matar da ta yi sallah a ɗakinta, matar da ta yi sallah a ɗakinta ta fi lada. Manzon Allah da kansa ya faɗa. To kaga kenan an samu bambanci tsakanin hukunci. Maza wajibi ne gare su je sallar jam'i sai dai idan akwai larura. Amma su kuma mata fa, su ma akwai inda ta Allah ya ware su da wani hukunci na daban. Yace amma in ka dubi gaba ɗaya shari'ar zaka ga babu ta inda Allah ya bambanta. Saboda haka da zakka da azumi da tsarki da sallah gaba ɗaya hukuncin ɗaya ne tsakanin maza da mata. Kuma wannan shine don malamai suna cewa Allah da ya tashi bayanin aiko annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin Alƙur'ani, Allah ya yi bayani ya aiko annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam misali a wurare guda bakwai, za ka ga mutane yake kira. Idan aka ce mutane, kaga kenan ya shafi maza da mata, farar fata, bakar fata, al'arabu wal ajamu. Misali a suratul Nisa'i aya ta 79, ma asabaka min hasanatin famin Allah wa ma asabaka min sayyi'atin famin nafsika wa arsalnaka lin-nasi rasula. Mun aike ka manzo ne zuwa ga mutane. Kaga Allah ya ce zuwa ga mutane, wa kafa billahi shahida. Ashe kaga an Allah bai ce zuwa ga maza kadai ba. In an ce mutane, maza da mata. A suratul Nisa'i aya ta 170, ya ayyuhan nasu qad ja'akum ar-rasulu bil haqqi min rabbikum fa aminu khairan lakum. Ya ku mutane, manzo ya zo muku da gaskiya. Kaga nan ma Allah ya ce ya ku mutane. Sannan a suratul Nisa'i har yanzu aya ta 174, ya ayyuhan nasu qad ja'akum burhanun min rabbikum wa anzalna ilaykum nuran mubina. Nan ma Allah ya kira mutane. Haka in ka dawo suratul A'raf aya ta 158, qul ya ayyuhan nasu Inni rasulullahi ilaikum jami'an alladhi lahu mulku samawati wal ardi la ilaha illa huwa yuhyi wa yumitu fa aminu billahi wa rasulihi. Kaga nan ma Allah ya kira mutane. A suratu Hudu aya ta 5, aya ta 17, Allah ya ce afaman kana ala bayyinatin min rabbih wa yatluhu shahidun minhu wa min qablihi kitabu Musa imaman wa rahma ulaika yu'minuna bihi wa man yakfur bihi min al-ahzabi fannaru maw'iduhu. Sai Allah ya ce fala taku fi miryatin minhu innahu al-haqqu min rabbika walakinna aksaran nasi. Kaga ya gwada cewa mutane gaba ɗaya ne Allah ya aiko annabi Muhammad zuwa gare su. Wannan shi yasa Muhammad al-Amin Shankiti a littafin Adwa'ul Bayan a tafsiri ya ce sarraha ta'ala fi hadhihi al-aya. Allah ya tabbatar a wannan aya ta 17 ta suratu Hudu, Allah ya tabbatar da cewa Qur'ani babu mai kafircewa ga Alƙur'ani face ɗan wuta ne. Duk mutumin da ya kafirce da Alƙur'ani to babu shakka makomarsa wuta ce. Allah ya tsare mu. Dan ka dubi ayar abin da Allah ya faɗa, wa man yakfur bihi min al-ahzabi fannaru maw'iduhu. Duk wanda ya ƙaryata Alƙur'ani daga kowace jama'a to alƙawarinsa shine makoma wuta ce. Sai suratul Anbiya'i aya ta 105, Allah ya ce wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Kaga nan ma Allah bai ware maza ko mata ba. In ka dawo suratu Saba'i, wa ma arsalnaka illa kaffatan lin nasi. Wannan yana aya ta 28, walakinna aksaran nasi la ya'lamun. Kaga ya gwada cewar manzon Allah gaba ɗaya Allah ya aiko shi ne zuwa ga maza da mata, zuwa ga duniya bai ɗaya, zuwa ga jar fata da bakar fata. Saboda haka Allah yake kira ya ayyuhan nasu, ya ayyuhan nasu. Kuma an samu hadisin Jabir wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa bu'istu ila kulli ahmarin wa aswadin. Allah ya aike ni ga duk wani jar fata da bakar fata. Kaga manzon Allah bai ce maza kaɗai ko mata ba, duk wani jar fata da bakar fata. Hadisin yana Sahihu Muslim, hadisin 815. Shine Ibn Taymiya yake cewa Muhammadun sallallahu alaihi wasallam ursila ila thaqalaini. Shi Annabi Muhammad Allah ya aike shi zuwa ga mutane da aljanu, al'insi wal jinni, walam yursal ila mala'ika. Amma Allah bai aiki Annabi Muhammad zuwa ga mala'iku ba. Allah ya aiki Annabi sallallahu alaihi wasallam zuwa ga mutane da aljanu, mazansu da matansu. Fa kullu insiyyin aw jinniyin kharaja anil imani bihi fa huwa aduwwun lillah. Saboda haka duk wani dan adam, duk wani aljani, namiji ko mace, wanda ya bar sunnar Manzon Allah to babu shakka yana fadawa cikin makiya Allah. Allah ya tsare mu. Don haka babu wani bambanci tsakanin maza da mata ta yanda Allah ya aiko Annabi Muhammad. Kuma in ka dubi Alƙur'anin ma zaka ga almusawatu fi takalifi shar'iyya min ar-rajul wal mar'a. Zaka ga Alƙur'ani bai nuna mana bambanci tsakanin mace da namiji ba. Alal misali na ɗaya, a suratul Ma'ida inda Allah ke magana akan sata, aya ta 38 ya ce wasariqu wasariqatu. Sannan sai Allah ya ce faqta'u aydiyahuma. Ɓarawo da ɓarainiya sai aka ce a yanke hannuwansu. Kaga Allah bai bambanta ɓarawo namiji ko mace, a'a. In ka dawo na biyu suratul Nur, misali na biyu a suratul Nur aya ta 2 a farkon sura, da Allah ya tashi magana akan zina, azzaniyatu wazzani fajlidu kulla wahidin minhuma mi'ata jalda. Mazinaciya da mazinaci ku yi bulala ga kowannensu idan musu taɓa aure ba kenan, a yi musu bulala 100. Kaga ba bambanci tsakanin mace da namiji. Na uku, in ka dawo suratul Nur har yanzu aya ta 30 zuwa 31, da Allah yake maganan a tsare gani, a tsare gani. Saboda haka idan ana cewa ai bai kamata matar aure ta zama mai leƙe ba, to ai da maza aka fara magana. Shi kansa namijin bai kamata ya zama to mai leƙen ba. Da Allah ya tashi magana game da gani ya ce ƙullil mu'minina, sai aka fara da maza. Ka gaya wa muminai ya gubbu min absarihim, su runtse ganinsu, wa yahfazu furujahum, su tsare al'aurarsu.
Sai Allah ya ce zalika azka lahum, wannan shine yake zama mafi tsarkaka gare su. Inna Allaha khabirun bima yasna'un. Sai da aka fara da maza, sai Allah ya ce wa qul lil mu'minati yaghdudna min absarihinna, kuma ka gaya wa mata su rintse ganin su, wa yahfazna furujahunna, kuma su tsare al'auransu. Kaga sai fara da maza, a tsare gani, a tsare al'aura, mutum ya zamanto mai runtse gani. Haka nan kuma Allah ya faɗa game da mata a nan suratul ahzabi, domin babu ma suran da ta zo da bayanin da take daidaita maza da mata kamar suratul ahzabi. Don in ka dubi aya ta 36, Allah ya ce wa ma kana li mu'minin, sai ce wala mu'minatin, baya taɓa halatta ga mumini, sai aka ce haka ita ma mumina, idza qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul khiyaratu min amrihim. Idan aka ce Allah ya hukunta abu, annabi ya hukunta abu, to idan mutum yana da imani bai kamata ya zama yana da wani zaɓi ba. Duk wanda aka ce masa ga sunnar Manzon Allah, to ba abin da ya rage face ya rungumi wannan sunna, namiji ne ko mace. Kaga Allah ya daidaita, ma kana li mu'minin wala mu'minatin idza qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul khiyaratu min amrihim. In ka dubi aya ta 35 ta suratul Ahzab har yanzu, inda Allah yake daidaita maza da mata, innal muslimina, sai ya ce wal muslimati, wal mu'minina wal mu'minati, wal qanitina wal qanitati, was sadiqina was sadiqati, was sabirina was sabirati, wal khashi'ina wal khashi'ati, wal mutasaddiqina wal mutasaddiqati, was sa'imina was sa'imati, wal hafizina furujahum wal hafizati. Sai Allah ya ce wadh-dhakirina Allah kasiran wadh-dhakirati. Duk inda Allah ya kawo maza sai kawo mata, saboda ya nuna maka babu bambanci. Sai a ƙarshe Allah ya ce a'addallahu lahum maghfira, Allah ya yi musu tanadin wata gafara, wa ajran aziman, da wani lada mai girma. Allah ka sa muna cikin waɗanda ka yi wannan tanadi na gafara gare su. Allah ka sa muna cikin waɗanda ke samun wannan lada mai girma. Allah ka karɓi ibada da muka gabatar, Allah ka gafarta mana kurakurai, Allah kuma ka inganta imaninmu. Allah Maɗaukaki ka karɓi ibada da muke gudanarwa, ka gafarta mu gabatanmu, Allah ka yi albarka ma zuriyarmu, Allah ka kyauta ƙarshenmu. Ai, tambayoyin suna da yawa ko? Ok, kayan oh. To ga wannan mai tambaya, yaya matsayin sallar mace wacce kafanta yake waje? Ta yi mun gama magana ko? Me sallah? Sallah ta yi? Babu sallah. Ai magana da muka yi kenan. Me yawa ko bata zo da farko ba? Ya halasta in mace na sallah ta amsa kiran mijinta? Idan sallar farilla ne ba za ta amsa ba, amma idan na nafila ne ya kamata ta katse. Yaya matsayin iqama a wajen mace yake? Ina ga mun amsa ko mun yi magana akai. Ya halasta mace ta yi sallah babu kaya a jikinta, sai dai dogon hijabi babu shakka, abinda manzon Allah da kansa ya faɗa kenan. Inda a ce mace tana da mayafi ta yafa, babu komai a jikinta, daga wannan mayafi ta rufe kuma kanta, sallah ta inganta. Haka inda za ta sa dogon riga, ko da babu siket, babu wani abu a jikinta, abinda ake so shine duk jikinta ya zamanto yana rufe, sallah ta inganta. Wannan kuma zaman sallar asuba daban yake da zaman sauran salloli, babu wani bambanci. Zaman sallah duk iri ɗaya ne. Kamar ba shakka akwai saɓani da aka samu, kamar misali al-Imam Ahmad shi yana ganin al-iftirash shine ya kamata a yi shi a sallar asuba. Al-iftirash shine mutum ya shimfiɗa kafar hagu ya zauna a kanta, ya kafa kafar dama. Wannan an fi son ta a zaman tahiya na farko ko zaman sallar asubahi, saboda bambanta tsakanin zaman da za a yi. Wancan kuma zama na ƙarshe shine sai a yi tawarruk, kamar yadda aka ce wajen sallah to da tufafi su kasance masu tsarki. To idan mutum yana kokwanto da najasa a waje sai ya ɗaura da ruma, an gama.
Ai babu ko shakka, dama abin da ake gudu kenan, ya zama ka yi sallah kai tsaye kana taɓa najasa ɗin. Amma idan aka ɗora darduma, magana ta ƙare. Ita najasa gaba ɗayanta idan baka ganin ta, to tana da sauƙi. Kamar misali ya kwalta, babu wanda bai san cewa kwalta akwai najasa ba, amma tun da ba a ganin ta sai zama to mutane na sallah akai, kuma sallah ta inganta saboda baka ganta ba. Tun da baka ganta ba, hukuncin ta bai hau kanka ba. Amma mutumin da kamar misali kai kaga lokacin da wani ya fitsari, wannan fitsarin ya bushe, kana gani wani kwaltan ta busar da wurin, to kai ba za ka yi sallah akan wurin ba, saboda ai kai kana da yaƙini wannan gurin najasa ne. Amma inda za a ɗora darduma, shikenan najasa ba za ta taɓa jikin mutum ba. Ina jin waɗannan sun ƙare kenan ko? Akwai sauran har yanzu? A to, ina jin wannan shawara ce ko? A ƙara masa lokuta na lecture ko kuma ko da sau ɗaya ko kuma kowane wata ko? Ikon Allah. Ba laifi. Duk wata a tara mata a yi musu nasiha ko? Allah ya ba mu dama. Mutum ne yana tuƙi sai ya banke mutum bisa kuskure, nan take mutum shida suka mutu, amma dangin waɗanda aka kashe sun yafe. Yanzu azumi nawa? Zai yi azumi 60 sau 6. Ai kowane rai yana buƙatan kafara. Saboda haka wanda ya sababin mutum shida, kafara 60 sau 6. Amma kuma ba wai dole ne ya yi su a jere ba, yana iya kafara mutum ɗaya ya huta, ya sake kafara wani mutumin ya huta har da ya gama. Amma dai kafara kan dole sai ya mutum shida. Shin wajibi ne idan mutum zai yi sallar nafila sai ya tada iƙama? Allah ya saka da alheri. Wannan ba daidai ba ne. Ita nafila gaba ɗayanta babu mai iƙama. Babu wata nafila gaba ɗaya, manyan nafilfili da ƙanana, babu wata nafila da take da iƙama. Sallar farilla kaɗai ake mai iƙama. Wannan yana da kyau ba shakka. Sai menene hukuncin wanda ya sha azumi saboda ciwo kuma ba shi da sanin yaushe zai samu lafiya? Shin zai ciyar ne? A'a. Mutane suna kuskure game da azumi. Idan mutum ba shi da lafiya, ana duba irin rashin lafiyan. Idan wannan rashin lafiyan akan warke, to ba zai ciyar ba. Komai daɗewa idan ya warke zai biya ne. Misali, zazzabi ne, malaria ce, typhoid ne, jinya dai wanda an san akan warke, to ba zai ciyar da komai ba. Abin da Allah ya masa izini a suratul baqara shine ya aje azumin, amma idan ya warke zai rama, babu ciyarwa. To amma mutumin da yake jinyar da an san babu warkewa, akwai jinyar da an san babu warkewa. Misali mutumin da ya samu cuta na hanta ko koda ko wani abu wanda an hana shi gaba ɗaya ya zauna ma da yunwa. Misali dole ya ci abinci ko dole ya sha ruwa, wannan rashin lafiyan, ko kuma yana da chronic ulcer, don ulcer ɗin mataki biyu ne. Idan ba ya zama chronic ba ne to babu ciyarwa, sai dai a biya. Amma idan ya zama chronic to mutum ciyarwa kawai zai riƙa yi, ba zai rama azumin ba. So ana la'akari da yanayin ciwon. Idan ciwon ana warkewa to bai kamata a ciyar ba, idan mutum ya warke zai biya. Sai don Allah a mana bayani yadda ake ciyarwa ɗin. To ciyarwa dama ka ba wa mutum abinci ne ya ƙoshi sau ɗaya shikenan. Saboda haka inda za a yi take away guda ɗaya a madadin kowace rana kenan. In mutum ya take away kamar guda 10, kaga na kwana 10 kenan. Ko kuma a kowace rana yana ba ma almajiri abinci, yana samar abinci kowace rana har adadin kwanakin da aka sha. Idan mutum zai yi ruku'u, hannunsa ne zai fara taɓa ƙasa. Ruku'u kuma sujuda ne ko? Idan mutum zai yi sujuda, hannunsa ne zai fara taɓa ƙasa ko gwiwarsa? Wannan matsalar tana da saɓanin fahimta. Akwai malaman da ke ganin a fara tafiya sujuda da gwiwa, akwai waɗanda ke ganin a fara tafiya sujuda da hannu. Kuma gaskiya kowane yana da hujjarsa, muhawara ce mai tsanani, amma mafi inganci shine a je da hannu. Ka je sujuda da hannu, ka ɗago Da gwiwa, ka fara daga hannu, gwiwa ka kafin hannu, amma zuwa sujuda ka fara sa hannu kafin gwiwa. Wannan gaskiya ya fi ƙarfin hujja a sunnar Manzon Allah. Amma dukkan su dalilai sun nuna akwai hujjoji a kai waɗanda ke nuna cewar ba laifi ba ne. Wani lokaci idan mata za su yi sallah a gidan biki sukan sa ɗan menene, ɗan kwali su shimfiɗa su yi sallah a kansa kamar sallaya. Wannan ba laifi ba ne inda yana da tsarki. Wannan al'adar Larabawa ne. Yanzu in ka tafi Saudiya ma za ka ga, kamar misali mutanen ma Afghanistan, in ka ga mutum da rawani, to wannan rawanin darduma ne. In ya tafi sallah ka ga ya jefa shi kawai sai kama sallah a kai. To ba laifi ba ne inda yana da tsarki. Wannan shine sharadi. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متئنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا